Yanzu misali, kaddara mutum ba kowa ba, talaka iri na, sai ya je ya yi ɗauri shi kaɗai, ya sha rawani, ya sha alkyabba, ya fito ƙofar gida a yi magana haka ya haka ya gyara, a ce yaya ne ne, ya ce ni ne sarkin Kano ko Shehun Borno. Kuma shi ya gamsar da kansa shi sarkin Kano ne ko Shehun Borno. Da Allah akwai damsar basirati da ya kai wannan? Ya fito yana tafiya na ce ya ce ni ne sarkin Gombe ko sarkin Bauchi, kuma jama'a sun san ba haka ba ne, kuma shi ba wai da wasa yake ba, da gaske shi shehin Borno ne ko sarkin Kano ko kuma sarkin Bauchi ne ko sarkin Gombe. Da Allah ya kansa adalci, akwai cutar da ta kai wannan? Jama'a sun san ba haka ba ne, amma kai baka sani ba, kuma shi ya amince da gaske shi din haka ne. To haka Allah ya gaya musu, ya ce walakin la ya'lamuna, sai dai su ba su ma matsayin su ba. To Allah subhanahu wataala ya taimake mu, ya kare mu daga munafurci. Allah ya kare mu daga munafukai. Wannan ayar abin da take nuna mana kullun ɗabi'ar munafukai ne batanci ga wanda suka yi riko da addini. In an maka sai ka yi haƙuri, dan an yi wa wanda ya fi ka imani, shine annabinka kuma annabina kuma annabinmu gaba ɗaya, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda duk duniya ba mutum mai daraja irinsa. Ci gaba da bayani akan munafukai, sai Allah ya ce:
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Wa idza laqul ladina amanu, idan suka gamu da wanda suka yi imani, qalu, sai su ce amanna, mun yi imani. Wa idza khalau ila shayatinihim, idan suka tafi tare da shaidanunsu, qalu, sai su ce inna ma'akum, muna tare da ku. Inna ma, lalle mu, nahanu, mu ɗin nan, mustahzi'una, isgili muke yi wa musulman nan, mu izgili muke, ba mu fa tare da su, kawai dai muna nuna musu ne a mu'amala kamar muna tare da masu imani, amma mu ba ma tare da su. Wa idza laqul ladina amanu, laqu ɗin nan daga kalmar laqiya ne, amma akwai wawun akwai ya'un. Gamuwa da wawul jama'a na jam'i sai sa aka goge wawun din saboda fasahar harshen Larabci. Laqiya ne sai zama idza laqul ladina amanu maimakon wa idza laqiya alladhina amanu. To ba zai daɗin faɗa ba saboda fasahar Qur'ani, sai aka goge wawun, sai aka bar wa idza laqul ladina amanu, aka goge ya'un, aka bar wawul jama'a, sai aka goge ya'un. Wa idza laqul ladina amanu, in sun gamu da wanda suka yi imani, na farko kaman annabi da sahabbai, qalu amanna, sai su ce mun yi imani. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce wannan na bayani ne akan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da kuma ɗalibansa munafukai. Duk rayuwar fiyayyen halitta babu wanda suka bashi wahala irin munafukai. Kuma har a yau idan ka ga an ba a samu zaman lafiya ba a jiha, to za ka ga matsalar munafukai ne. In ba a samu ba a ƙasa, su ne. Idan a ma'aikata ne, idan suka ɗan haɗa kansu, to sai su hana ruwa gudu. Abin da bai faru ba su ce ya faru. To shi yasa a duk wurin da kaga wuta tana ci amma a ƙasa ne ba a ganinta, wane na hararan wane kuma bai san dalili ba, to munafukai ke aiki. Duk wanda suka ga suke shiri sai an ɓata tsakani. To shi yasa haka suka yi ta cutar da sahabbai. Sai su zo ga annabi su ce amanna. Haka suke ce manzon Allah, ya Rasulullah, ya Muhammad Rasulullah fit Taurati wal Injili wal Qur'an. Haka Ubay ibn Salul yake, kai ne manzon Allah, a cikin Attaura Allah ya ce zaka zo, cikin Injila ma zaka zo, a Qur'ani ma Allah ya faɗa. Wato saboda ƙarfin hujja ba ma Qur'ani kadai yake kira ba, duk takaddun sai ya kira. In ya koma wurin ƴan uwansa munafukai sai ce na je na samu karan nan, yanzu na yaudare shi. Haka suke gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har akwai ran da ya cutar da annabi, an dawo daga yaƙi za a shiga gari, ya cutar da annabi. Ɗansa kuma yana da imani, duba ikon Allah, ɗansa sunansa Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul, shi kuma mumini ne. Akwai ranar da ya cire takobi zai kashe uban, ya ce kana cutar da annabi yayi yawa. Zai sare shi, annabi ya ce a kar ka taɓa babanka, ban yadda ba. Zai shiga garin Madina, ya ce dakata, sai ka yi ɗayan biyu, ko ka koma ko kuma ka yadda da cewa manzon Allah maɗaukaki ne, wanda suke kafirai da munafukai su ne makaskanta. Ɗansa ke gaya masa, saboda sun ce la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna a'azzu min al-azal. In mun dawo Madina, ai mu manya yan gari za mu kori baki, za mu kori baki. Saboda in hujja ta kare, to sai a koma bangaranci. To ai mu ne yan gari, ai mu ne yan ƙasa, waɗannan baki ne. To shine an rasa abin da za a yi. To haka suke yi wa manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi tozartawa. Sai su zo gabansa su ce manzon Allah mun yi imani da kai. In suka zo, girmama wanda suke manzon Allah a gabansa yafi wanda sabbai masu imani suke yi.
Za su yi abin har ya wuce iyaka, har wani lokaci sai ana gyara musu. Sai kaga mutum ya zo ya ce zai zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa insha Allah wa shi'ita, in Allah ya so kai ma ka so. Annabi ya ce a'a, insha Allah wahdahu, idan Allah ya so abu ya faru, ko ban so ba zai auku. To har sukan kai annabi matsayin Allah, sai ya musu gyara ya ce haka bai halatta ba. Amma wa idza khalau, idan suka dafi kalman khalau, suka je suka zauna, ila ɗin nan ma'anansa ma'a, shine wa idza khalau ma'a shayatinihim, idan suka wofanta sai su zama tare da shaidanunsu. Kalmar ma'a, ila shine ma'a, kaman wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum, ai ma'a quwwatikum ne. Don haka ila na zuwa da ma'a, tare. In suka wofanta suna tare da shaidanunsu. In an ce shaidanu a nan wurin, ana nufin shugabannin munafukai, saboda a kowane jinsi idan aka samu mutanen da suka ki Allah sai a ce musu shaidanu. A cikin munafukai leaders din sunansu shaidanu, a cikin kafirai manyan sunansu shaidanu, a cikin karnuka wanda suka fi hatsari sunansu shaidanu. Shi yasa manzo Allah cikin hadisi yake cewa yaqta'u salata rajulin al-ha'id wal majnun wal kalbul aswad fa innahu shaytan. Manzo Allah ya ce waɗannan uku suna iya yanke sallar mutum: mace mai al'ada, da jaki idan ya wulga gaban ka babu sutura, sai ce da kuma bakin kare, don shi shaidan ne. Wato a cikin karnuka bakin shi ne shugaba, duk shaidancin kare bakin ya fi iyawa. So da haka ila shayatinihim ai ila ru'asaihim minal munafiqina, in sun keɓanta da manya-manyan munafukan da suke ba su training, suke musu extensive training na munafurci, suke koya musu dukan strategy na munafurci, sai su ce inna ma'akum, lalle mu muna tare da ku. Kaga a baya kawai kalu amanna suka ce, amma a nan kuma sai su ce inna, lalle mu, ma'akum, muna tare da ku. Bi ma'ana nahanu ma'akum fin nifaqi wan nasr, muna tare da ku a cikin munafurci da kuma taimakon ku, ku muke taimako, ba ma taimakon musulmai. Kuma haka ne. Shi yasa Allah ya kira su a Qur'ani muzabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, cikin suratul Nisa. Allah ya ce su suna da wata matsala, suna muzabzabina, kai kawo, su ba su tare da musulmai 100%, ba su tare da kafirai 100%. A zukatansu suna tare da makiya musulunci, amma a maganganunsu suna tare da musulmai. To wannan ita ce, wannan shine abin tsoro ɗin. Wannan akwai hatsari a cikinsa. Shine wa idza khalau ila shayatinihim, in sun koma zuwa ga shaidaninsu, qalu, sai su ce inna ma'akum, lalle muna tare da ku, inna ma, lalle mu, nahanu, mu din, inna ma, abin sani kadai, nahanu, mu, mustahzi'una, muna musu izgili ne kawai, muna mocking ɗinsu ne kawai, izgili muke wa musulman, muna kawai nuna musu kamar muna tare, amma gaskiyar magana kwata-kwata mu ba ma tare da su. Ba wani abin da ke nuna cewa wai mu da su wai muna tare, ba ruwanmu da su, kawai dai muna nuna musu kamar muna tare ne. Shi yasa ko da a yau wani lokaci rashin karatu yakan sa wasu su riƙa maganganun da bai dace ba a yanayi na mu'amala. Mutum ya fito ya ce duk fa addinan duniya ba bambanci, duka ɗaya ne. Saboda me? Saboda bukatan ƙuri'a. Haka bai yi ba. Idan ka je neman ƙuri'ar wanda ba musulmi ba, ka nuna masa kai musulmi ne, ba ɓoye ɓoye. Ni musulmi ne, na yadda da Allah ɗaya, amma abun da addini na nuna min, na zalunce ka haramun ne, na cuce ka haramun ne, na walakantar da kai haramun ne, na kaskantar da kai haramun ne, na baka haƙƙinka wajibi ne, na baka duk abin da kake buƙata na more rayuwa wajibi ne, na kyautata maka mu'amala wajibi ne, amma gaskiya ni musulmi ne. Sai dai akwai hikimar Allah da ya yi mu a gari ɗaya, ko kuma a mazaɓa ɗaya, ko a jiha ɗaya, ko a ƙasa ɗaya. Kula tun da Allah ya halice mu waje ɗaya, akwai hikima, na amince da wannan hikima da don haka dole mu yi haƙuri da juna, mu manta da wasu ababe da shaidan ke sawa tsakaninmu. Ka gane haƙƙinka a kaina, na gane haƙƙina a kanka, mu zauna da juna bisa ga yadda addinin mu ya karantar. Ni na amince a matsayinka na Kirista, addininka bai daka zalunce ni ba, haka Qur'ani bai umarci in zalunce ka ba. Addininka ya wajabta maka kamun addu'a, kamun fatan alkhairi. Ni addini na wajabta min in na jagorance ka, na maka adalci, in taimake ka. Sai ka bayyana wannan. Amma kalmar cewa duka addinai ɗaya ne, babu bambancin addini, kalmomi ne da ke iya ɓata imanin mai imani. Shi yasa Allah ya ce afanaj'alul muslimina kal mujrimin ma lakum kaifa tahkumun am lakum kitabun fihi tadrusun am lakum aymanun alaina balighatin ila yawmil qiyamah. Allah tambaya yake mana, yanzu za mu sanya musulmi ya zama ɗaya da kafiri? Allah ya ce me yasa kuke irin wannan hukunci ne? Wa ya gaya muku ɗaya ne? Idan ka ce ɗaya ne, Allah ya ce wa ya gaya maka ɗaya ne? Nuna masa kai musulmi ne, amma addinin ka zalunci haramun ne. Kai abokin gabanka ma wanda bai zaɓe ka ba a musulunci, ka zalunce shi haramun ne. Duk duniya babu addinin da ke da adalci irin addinin musulunci. Ba maƙiyin musulmi a duniya irin ba Yahude.
Amma Allah ya saukar da aya kusan 20 a cikin Suratul Nisa'i yana kare haƙƙin Bayahudan da aka zalunce shi, aka masa ƙarya kan abin da bai yi ba, saboda Manzon Allah ya aiki da circumstantial evidence, yana ƙoƙarin yanke hannunsa akan sata da aka yi. Allah ya turo kusan aya 20 a Qur'ani cewa ƙarya aka yi, Bayahude bai sata ba. Allah ya ce kada a yanke hannunsa. Wannan fa shine adalcin Musulunci. Ba za ka zalunci kowa ban kai musulmi na ƙwarai ne. Ba abin da ya hada addinin ka da zalunci. Babu wani abin da za ka gani a Musulunci ka ga adalci tsagwaro a duniya kamar yadda Musulunci ya karantar. Akwai bambanci, addinin ka kaza, nawa daban, amma ni ba zan zalunce ka ba, kuma duk haƙƙin ka zan baka. In ma na zalunce ka, Allah zai kai ni wuta gobe kiyama, shikenan ka huta. Amma ni da kai ɗaya ne, Allah bai ce ɗaya ba ne, da bambanci. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon bawa duk wani wanda ke ƙarƙashin mu da bai musulunta ba haƙƙinsa, ya ba mu ikon kyautata masa mu'amala. Shi yasa Allah yake cewa inna ma, abun sani, na hannu, sai su munafukan su ce mustahzi'una, izgili muke wa Annabi da sahabbai, izgili muke wa musulmai in mun ce malum a ma ba Hausa man a kaza kaza, irin izgili ɗin nan. Wannan duka Allah subhanahu wataala ce idan suka yi sai su ce wa shaidanun su da ku muke tare, kawai izgili muke musu. Ko an maka kada ya dame ka, kai haƙuri, ba zai rage ka da komai ba, sai dai ɗaukaka a wurin Allah subhanahu wataala. Na'am.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Allahu, Allah, yastahzi'u bihim, yana yin izgili da su. Irin izgilin da suka yi Allah yana musu. Wa yamudduhum, yana ƙara musu, fi tughyanihim, cikin wannan ƙetare iyaka da suke yi din na munafurci, ya amahuna, suna ƙara kutsawa ciki, idan suna rufe ba sa gani. In ka ji Bahaushe ya ce mutum ido na a rufe nake nema, bi ma'ana shine ta kowane ɓangare haka nake ƙoƙarin shiga. To ya amahuna shine ido rufe, haka suke ta kutsawa. Allahu yastahzi'u bihim, Allah yana musu izgili irin wanda suke yi. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu yake cewa wannan abin da Allah yake musu shine al'adala bil uquba. Irin abin da suka yi sai Allah yake musu adalci, yake saka musu da irin aikin su. Tunda sun ce inna ma nahnu mustahzi'una, mu izgili muke yi wa muminai, sai Allah ya ce to shi ma yana musu izgili. Me yasa? Yana saka musu da irin abin da suke wa bayinsa masu imani, saboda Allah yana kare mutuncin mai imani. Tunda kun yi wa muminai, to ni ma bari muku irin abin da kuka yi. Shine za a musu punishment na adalci, amma za a musu punishment amma na adalci, shine irin abin da suka yi sai a saka musu. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce yadda Allah yake musu, in ya kai munafukai wuta, to tsakanin wuta da aljanna ana makwabta da juna. Yan aljanna suna zama su kalli yan wuta, sai mutum ya zauna ya hau ainihin balkonin gidansa, ya zauna na aljanna, ya gyara kaya haka, ya zauna a cikin aljanna, sai ya tsaya yana kallon yan wuta ana musu azaba. Zai ce kalli wani, ga can a can an kai duka, ga can mala'ika ya dake shi. To ana kallo. Su ma yan wutan wani lokaci sai a ba su, sai su ga yan aljanna yadda suke cikin ni'imar aljanna. Dan me? Saboda faɗar yara. Sai su kalli wutan amma sai a yi kwalelansu, ba wanda zai ba su. Sai su kalli aljanna kai suna wuta, sai a musu kwalele, ba mai ba su. To shine Allahu yastahzi'u bihim. Idan aka zo din suna cikin wutan, tsakanin wuta da aljanna akwai ƙofa, sai suna nan wurin a wuta, sai a buɗe waccar ƙofar aljanna, sai su ganta a buɗe ba kowa, sai sun tafi a guje za su shiga cikin aljanna. Sun zo dab da wurin sai a kulle, sai su ga su an kulle ƙofa, sai su ga wata can an buɗe, sai su tafi can a guje, sai sun zo dab da wurin sai a kulle. To an kuma kulla wannan, sai a ce ga wata, to ai an buɗe wata, gata can, wo an buɗe, an buɗe, muje. Sai su tafi a guje, sai sun zo dab da wurin sai a kulle ƙofar aljanna, suna kuma konewa. Haka shine Allahu yastahzi'u bihim, ji Ibnu Abbas. Suna wutan amma ba su da hutu, sai ai ta buɗe ƙofar aljanna, kuma ko iskan aljanna ba a bari su sheka. Daga sun zo kusa da wurin sai a kulle. To shine tunda kun yi izgili ga masu imani a duniya, to gashi ana saka musu. Shine su kuma masu imani Allah subhanahu wata'ala ya ba su haƙuri a duniya, sai ce inni jazaituhumul yawma bima sabaru annahum humul faizun. A yau ni zan saka mu saboda haƙurin da suka yi a duniya, ana musu izgili da walakanci. Allah ya ce a yau zan saka musu saboda haƙurin da suka yi. So da duk abin da aka maka na izgili, in kai haƙuri, Allah ya ce aljanna za ka ga sakamako. Kawai kana kan gidanka kana zaune upstairs ka aljanna, sai kai ta kallon yan wuta na musu azaba. Kana da iko, kowa za ka gani, har wani ka san shi za ka iya gane shi, ba za a hana ka ba ka kalla. Shi yasa su in suka more sai su ce alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Kai, mun gode wa Allah da ya mana gyaɗa dogo muka samu wannan, ba dan taimakon Allah ba mu ma kenan da yanzu muna can. To shi yasa in kai haƙuri a lahira to zaka more. Shi.
Shine Allahu yastahzi'u bihim. Allah subhanahu wata'ala yana musu izgili irin wanda suke wa masu imani, bi ma'ana yana saka musu da irin abin da suka yi. Shi yasa a shari'a idan mutum ya zalunce ka, ya halatta idan za ka iya ramawa kwatankwacin zaluncin da ya maka, amma bai halatta ka kara ba, bai halatta ka yi ƙari ba. In za ka rama kwatankwacinsa, in za ka iya kwatantawa da perfection, ka yi, babu laifi. Shi sa arama cikin Suratul Shura Allah subhanahu wataala ya ji hankalinmu da wannan, da kuma Suratul Baqara ita ma aya ta 100 da ina ga 94, da Suratul Shura ina ga aya ta 40, da ya ce wa jaza'u sayyi'atin.
وجزاء سيئة سيئة مثلها، فمن عفا وأصلح فأجره على الله.
Sai kuma na biyu, faman i'tada alaikum.
فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم.
Jazakumullahu khaira. Allah ya ce wa jaza'u sayyi'atin, sakamakon mai muni shine mai muni irinsa. Izgilin da suke yi wa muminai a duniya, musulmai, to sai Allah ya rama musu a lahira. Tunda a nan an ce ku yi haƙuri, to in kuka je can, saboda kishin muminai da Allah yake da son su da yake da kare martabarsu, to shine yake rama musu abin da aka musu na izgili a duniya, sai ya sa munafukai da kafirai su shiga cikin halin kaskanci din. Duk wannan sakamako ake yi na me? Haƙurin da aka ce ku yi a duniya. Shine faman i'tada alaikum fa'atadu alaihi bi mithli ma atada alaikum. Wanda ya ƙetare iyaka a kanku, kwa iya ramawa da kwatankwacin abin da ya muku. To yanzu an rama musu ne, tunda suna nuna musulmai suna tare da su amma ba su tare. To yanzu bara nuna muku kuma ga aljannar kaman kuna tare da muminan, sai kun hango su a gidan aljanna suna jin daɗi, in kun je shiga sai a kulle. Ai an nuna kaman kuna tare ne amma ba kwa tare, tunda kuna kallon su, amma kuma sai an buɗe ƙofa za ku shiga sai a rufe. So shi yasa mu yi haƙuri, mu bi Allah, mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga munafurci, mu roƙi Allah ya sa imanin da ke zuciyar mu imani ne na gaskiya. Bil haƙiƙa yana da kyau mu dage da addu'a, muna ayyuka na ƙware, mu bi bayan su da yin ainihin addu'a. Muhimmin abu ne akan imani. Mu duba irin addu'o'in da manzon Allah yake don Allah ya tabbatar da imani a zuciya. Allahumma inna nas'aluka al-huda wattuka wal afafa wal ghina, muhimmiyar addu'a ce. Da kuma Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Da kuma addu'a ta ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinika, ko Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala ta'atika. Duk waɗannan addu'o'i ne muhimmai, mu riƙe su. In ba haka ba sai addini ya zama yayi, tun ana yi don Allah har ya zama kawai a baki ne amma aikin ba musulunci. Wanda yau da dama shaidan yana sa musulmai muna koyi da haka. Ka ga maganganu a baki akwai addini, in ka ba musulmi amana babu amana, in kai alkawari da shi ba zai cika ba, in ya maka magana baka da tabbas gaskiya ne, har ma kafi zaton ayi tsammanin ƙarya ne akan gaskiyan ne. In an yi rashin gaskiya, yadda za a samu wanda bai da Allah ba, za ka ga hannun musulmi dumu dumu a cikin duk rashin gaskiya. Wannan ba daidai ba ne. In mun yi imani da Allah, mu kiyaye dokokin Allah, ayyukan mu suna cewa lalle mu masu imani ne, yadda bakin mu yake faɗa muna da imani. Ni da ku Allah ya kara mana imani, ya kare mu daga munafurci, ya kare mu daga munafukai, ya ba mu ikon koyi da sifofin bayansa masu imani. Allah shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. A nan za mu dakata a tafsirin Hausa insha Allah ta'ala, sai kuma fara na Turanci. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu ta'ala alam. Hadha huwa ma indi, billahi tawfiq. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارhام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد, kamar yadda muka saba haduwa a wannan masallaci na Juma'a na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don tafsirin Ƙur'ani bisa ga horewa da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum, muna masu farawa da kaskantar da kanmu da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abubuwa da muke karantawa su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah shi ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu a cikin bayin da maganganunsu ke dacewa da ayyukansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu a bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana addu'o'inmu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 10 a cikin sura ta biyu daga cikin surorin Ƙur'ani, wato Suratul Baƙara, a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1437. Muna magana, mun kammala bayani akan siffofin muminai da kafirai, Allah ya kare mu daga kafirci. Muna kan magana a cikin siffofi na munafukai, ni da ku Allah ya kare mu daga munafurci da munafukai. Mun tsaya da ikon Allah daidai kan aya ta 15, yau za mu tashi kan aya ta 16. Sai kuma tambayoyinku, babu laifi mu fara da ɗan abin da ya sawwaka. To ina tari kuma ba ana azumi ba dai a ce a kawo ruwa. Inda ba azumi da an kawo ruwa, to amma ana azumi, shi yasa yanzu abin da ya saura kawai sai dai addu'a. Amin dattijo, jazakumullahu khairan. Yace assalamu alaikum ya shek, muna farin ciki da zuwanka wannan masallaci mai albarka da daraja. Allah ya saka maka da gidan aljannan Firdausi, da shugabannin wannan masallaci da masu raye wannan masallaci da sallah da makamantansu. Amin summa amin. To wannan ai addu'a ne. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi, kai ma Allah ya biya ma bukatunka na alkhairi. Wannan ya ce assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alkhairi, Allah ya saka da gidan aljanna mafifici kuma ƙololuwa, amin. Wannan na more. Malam amin. Malam, tambaya ta ita ce hukunce-hukuncen azumin bakance, wato na alkawari, da kuma ƙa'idodinsa. Allah ya sa a sha ruwa lafiya, amin. Mun san ma'anan azumin bakance? Azumin bakance shine asali annazar, shine kalmar a Larabci, wato bakance. Shi azumi wani ɓangare ɗaya ne na bakancen, amma ana iya yin bakancen sallah, ana iya bakance na azumi, ana iya bakance na umra, ana iya bakance na karanta Ƙur'ani daga farko har ƙarshe, ana iya yin bakance na sadar da zumunci, ana iya yin bakance na aikin haji ko abin da ya kama da haka. A asalin kalmar annazar, kamar yadda Imam Al-Asfahani ya ka cikin Mufradatu Alfadil Qur'an nasa, shafi na 797, ya ce ma'anan bakance shine wata ibada da ka wajabta wa kanka wanda asalinta Allah bai wajabta maka ba, shine amma kai ka wajabta wa kanka. Wannan shine ma'anan bakance. Misali, salloli na wajibi da aka yi ittifaki guda biyar ne, sai kuma irin sallan witiri ko makamantansu da malamai ke kara juna ilimi a kai, shin suna zama wajibi ko ba wajibi ba? Magana mafi inganci, ba wajibai ba ne, sai dai yin su yana da falala. Amma misali, sai mutum ya ce gaba ɗaya Ramadana ya wajabta wa kansa yin nafila raka'a 11 a duk dare. Kaga asali ai ba wajibi ba ne, Amma yanzu da ya ce ya wajabta wa kansa, ya zama bakance. Don haka yanzu ya zama wajibi duk Ramadana a dare sai ya yi raka'a 11. Ko kuma mutum ya sauke faralin aikin haji, sai ce na wajabta wa kaina daga nan zuwa shekara 5 zan ƙara yin aikin haji, wajibi ne a kaina. Asalinsa bai zama wajibi tun da ya yi na farali. So amma yanzu da ya ɗora a kansa, ya zama me? Ya zama wajibi a kansa. Wannan ita ce ibada ta bakance. So ana iya yi ko da azumi, ko da sallah, ko da aikin haji, ko ma da zumunci. Ya ce na yi alkawarin a watan Ramadana 'yan uwana na jini sai na ziyarci mutane 30, ko kuma na yi alkawari a wannan aiki sallan idan Allah ya sa ina halin lafiya, ina da kuɗin mai a motata ko a mashin dina, 'yan uwana da ke ƙauye kaza da kaza zan ziyarce su. Ko da duka dai ban yi ba, zan samu adadi da dama da zan je in gaishe su. To duk wannan idan mutum yayi ya zama wajibi a kansa, amma gabanin yayi ba wajibi ba ne. Wannan mutane sukan yi shi tun daga zamanin sahabbai na farko, akan yi tawassuli da shi. Hanyoyin yin sa manyan dalilai kaman guda biyu ne in an yi bakance na alheri. Hanya na farko shine, misali, ina so ne wani aikin alheri amma shedan ya hana ni, amma sai na fahimci idan na tilasta wa kaina cewa dole na yi, yanzu kaga ba makawa sai na yi kenan. So duk aikin da shaidan ke hana ka, to magabata sukan yi ƙoƙarin yin bakance don su yi. Shi yasa a wani hadisi manzon Allah ya kira shi kamar da ibada ce ta marowaci. Shine yayi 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 ibadan ya gagara, yayi ƙoƙari ya samu dawwama kan wata biyayya zuwa ga Allah ya gagara, amma yanzu sai wajabta wa kansa. Sai na biyu kuma, wani abu kake roƙo a wurin Allah, sai kake tawassuli da cewa in har Allah ya biya ma buƙata za ka yi ibada kaza. Yana neman admission a jami'a, yana so ya je jami'ar musulunci ya karatu, sai ce idan Allah ya bani admission ɗin nan, ko kuma na samu admission a BUK ko ABU ko ATBU ko jami'ar Sokoto ko abin da ya kama da wannan, na yi bakancan zan yi azumin nafila guda uku. So a nan daga yayi ya zama wajibi a kansa. Ranar da ya samu admission yanzu saura cika wannan bakancan. Kuma malamai suka ce ko da bai samu admission din ba, idan ya yi ƙoƙari azumin ya fi falala, amma bai zama wajibi a kansa ba a wannan hali din. Misali, ya ce iya neman promotion, ya yi ƙoƙari ya gagara, sai ce idan Allah ya bani promotion na yi alkawarin zan yi sadaka da albashina na watan farko bayan na samu promotion. Wannan ya zama bakance. A'a, zan yi sadaka da dukkan rabin albashina na yi aikin alheri da shi. To a nan ya zama bakance. Da bai zama wajibi, yanzu ya wajabta wa kansa. In ya samu promotion ko ya samu kaza da yake nema, ya alkawarin zai je umra, to wannan ya zama wajibi a kansa daga yayi wannan alkawarin. To waɗannan shine bakance. Idan kai a lokacin da kake neman wani abu, kaman kana aiki da shi a tsani ne na cewa idan kai za ka yi wa Allah wannan bauta, wannan kaman wani taimaka maka yake wajen abin da kake nema ka samu. To a waɗannan halaye guda biyu ne ya tabbata ake iya yin bakance a sunna. Sai dai kuma sukan yi bakance na sabon Allah, shi ma akwai nau'insa. Shine mutum ya ce idan Allah ya bashi albashi bana babu jinkiri, to zai sha giya da shi. To yadda ake bakancen bin Allah, akwai wanda su kuma bakancen sabon Allah suke yi. Dukkaninsu malamai sun ƙara wa juna ilimi a kai. Asali hadisin da ke magana akan bakance na cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 6222, da manzon Allah tsira da aminci tabbata ga ke cewa man nazar ayyuti Allah falyuti. Duk wanda ya bakancen yi wa Allah wata biyayya, to wajibi ya masa biyayya da. A wani hadisi na Abu Dawud rahimahullah ya ce wanda kuma ya bakancen sabon Allah, to kada ya kuskure saba wa Allah da. Idan ya yi bakancan zai sha giya, to kada ya kuskure yi. Amma in na bin Allah ne, to ya tabbatar ya cika wannan ibada, ya bi Allah subhanahu wa ta'ala. Shekul Islam rahimahullah ya magana akan rarrabuwar bakance cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 33, shafi na 49, akan aqsam na bakance kala kala. Na farko shine an-nazar fi ta'atillahi azza wa jal, kayi bakance cikin bin Allah, kamar na azumi ko sallah ko sadaka ko haji ko umra. Wannan a magana mafi inganci, idan mutum ya yi shi, cika shi wajibi ne. Duk wanda ya ci wajibi ne. Na biyu, akwai bakance da mutum ya yi amma kuma ba zai iya cika ba. Malamai suka ce a nan zai yi kafara. Bakance da mutum ba zai iya cika ba, sai ya ce ya Allah, ina neman promotion, idan na samu promotion a wurin aiki na, ya Allah, na yi alkawarin zan ɗauki masallacin Annur a kaina a yi sallan tarawihi har a kammala tukunna in sauke. Zai iya? Ai ba zai iya ba. Ko yayi ba zai iya ba. Malamai suka ce to wanda ya bakancan abin da ba zai iya ba, shi kuma a nan akwai kafara a kansa, kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Ya bayyana cewa akwai lahu kafara, zai yi kafara, kamar yadda hadisin Abu Dawud rahimahullah ya kawo. Kafara kuma gashi nan a cikin Suratul Ma'ida na rantsuwa, shine kafaratul yamin, cikin Suratul Ma'ida aya ta 89 da Allah subhanahu ma yana so a bashi ya ja. To bismillah arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا
Kafaratuhu.
فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
ذلك واحفظوا Sai na gaba, wannan an karantar da mu yadda idan mutum ya yi bakancan abin da ba zai iya cikawa ba, to zai yi kafara ta rantsuwa. Fa kafaratu it'amu asharati masakin, sai ya ciyar da miskinai 10, ya ba su abinci. Akwai masabar da suke iya fahimtar cewa in bai ba da abinci ba yana iya ba da kuɗin abinci, amma Ibnu Qudama rahimahullah cikin Almughni ya ce wannan bai halatta ba. A cikin juzu'i na 11 shafin 257 ya ce baya halatta. In dai kai bakancan ko kuma kai rantsuwan abin da ba zai yi ba, to sai dai ka ciyar da abinci ba kuɗin abincin ba, ka ciyar da mutane 10 ko ka tufatar da mutane 10 ya kai riga da wando, ko kuma mace a bata doguwar riga da mayafi ko abin da ya kama da wannan, ko kuma azumi na kwanaki guda 3. Waɗannan su ne ɗaya daga cikin guda ukun nan sai ka yi su. Malamai suka ce son samu ka jeranta, in ciyarwa zai yi ka yi, in ba za ka iya ba tufatar, in ba zai yi ba to sai ka yi azumin. So da ka jeranta sai falala, tare da cewa jumhur na malamai sun ce jerantawan ba wajibi ba ne, amma in mutum ya jeranta to hakan insha Allahu ta'ala fi falala, don Allah ya jeranta su. Sai na gaba nau'in bakance akwai na ma'asiya, nazarul ma'asiya, mutum da ya ce yayi bakancen sai ya sha giya ko sai yayi zina ko sai yayi sata. A nan malamai suka ce cika wannan bakance haramun ne a musulunci, ba a cikawa, ba zai cika ba. Shin akwai kafara ta rantsuwa a kansa ko babu? Akwai hadisi da ya kawo cewa ba sai yayi kafara ba, saboda wanda ya bakancan ya sabi Allah subhanahu wataala, idan aka ce kada ya saban to ba sai yayi kafara ba. Akwai hadisin don cewa yin kafara ba wajibi ba ne, amma akwai malamai da suke da fahimta, Ibnu Qudama rahimahullah, in har yayi rantsuwa zai yi, to idan ya kauce wa sabon Allah kuma sai ya kafara. Amma wanda suke ga ba sai yayi kafara ba suka ce ana ga babu kafara saboda ai yin kafaran zai sa wani ya je cika kuma bakancan sabon Allah da yayi, sai ya ga cewa kafaran ya fi wahala gare ya sabon Allah. To shi sa ake ganin cewa ba sai yayi kafara ba saboda an nisantar da shi daga sabon Allah. Akwai kuma annadhar alladhi yusadimu an-nas, mutum yayi bakancan abin da ya ci karo da nassi. Menene kamar ya ci karo da nassi? Ya ce idan Allah subhanahu wata'ala ya biya mar buƙata zai ta sallar nafila tun daga ƙarfe 11 na rana har ƙarfe 5 na yamma, ba zai tsaya ba. To kaga an kai sallar nafila bi ma'ana ya rasa azhar da la'asar kenan, su kuma wajibi ne, kaga bakancan ya rusa farilla. Ko kuma mutum yayi bakance na yin ibadan azumi ranar sallar layya, wanda yin azumi ranar sallah haramun ne. Akwai wani yayi bakance kamar yadda hadisi ya zo a Bukhari cewa zai yi azumin nafila duk ranar Talata da Laraba, sai kuma ya zama Talata da Laraba zama ranar sallah, ranar sallah kuma haramun ne a yi azumi cikin magana mafi inganci. Sai ya tambayi Ibn Umar, sai ya ce a ba za ka yi wannan azumin ba. Saboda me? Saboda ya faɗo ranar sallah. So bakancan da yake cin karo da nassi na Qur'ani ko na hadisi ba a cika shi. Waɗannan su ne a taƙaice bayani akan bakance a taƙaice. Amin. Lokaci ya ja. Sai wanda ya ce malam, ina da mahaifiya wacce take shekarunta ya ja da yawa, ba za ta iya yin azumi ba, menene abun yi? Shin za ta ciyar ne ko yaya? Magana mafi inganci, idan mutum yana da dattijo ko dattijuwa da ba za su iya azumi ba saboda shekaru ko kuma shekaru da rashin ƙoshin lafiya, abin da ya tabbata shine za su ajiye azumin. Wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, cikin Suratul Baqara aya ta 184. Ga waɗanda suke yin azumi da yake takura su, suke shan wahala iyaka, to suna ba da fidiya ne na abinci ga miskinai, shine za su ciyar. A ƙarƙashin wannan aya, sahabi Abdullahi ibn Abbas da Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma sun kira dattijo da dattijuwa cewa waɗannan guda biyu a magana mafi inganci ba wajibi ba ne sai sun yi azumi ɗin, sai su ajiye, sai a ciyar musu a matsayin wannan azumi. Idan aka ciyar, to wannan shi ya fi dacewa da sunna. Wannan yake nuna mana cewa ibada da aka yi ta yi azumin tsofi bayi da asali, bai tabbata a sunna ba. Dattijo ya ciyar da kai, ya tufatar da kai da samartansa duk ya kare a bautan Allah da neman abinci, wai sanda ya kai shekara 80 kuma sai aka kara masa azumi. Ba Musulunci ai yana da tausayi, ai bai dora musu ba. Dattijo ya azumci Rajab, ya yi Sha'abana, ya hada da Ramadana. Haba malam, ai ko aka fara kisan kai, ai ba a ce kai kwana 90 a jere ba. Ko kisan kai mutum ai ba dora masa. Sai ga dattijo ya gama, sai ga yayi doro. Haba malam, ko matashi ya azumci wata 3 a jere, ai abun ya kai iyaka. Ai ko kisan kai aka yi ba a ce ai 90 ba. Amma a wannan halin wai sai aka dora shi dattijan wai sai yanzu sai yayi wata 3. Haba, Allah ya rufa mana asiri. Mai neman ƙarin bayani akan rashin ingancin azumin tsofi ya duba littafin Saiful Qati' lin-Naza, wato takabi mai yanke saɓani. Littafi ne muhimmi gaskiya, bayi da asali. Asali ma azumi ne da ake yin sa a jahiliya. Zamanin Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu ya ga mutane suna yi, har da sanda yake dukan su, ya ce waye ce ku yi? Ba wanda ya sa ku yi, Allah bai dora muku ba, jahilai ne suke lokacin da ba addini, ko kuma waye ce ku yi? So da Allah mu riƙa tausaya dattawa, ba aikin su ba ne su Ramalanan ma an yafe musu. Sai ya zauna sai a ciyar masa. Idan babu halin ciyarwan ma malamai suka ce ya faɗi, saboda la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Duk abin da rai ba za ta iya ba, Allah baya dora mata. In ma babu halin ciyarwa, ciyarwa ya faɗi. So da haka duk dattawa da suke, duk da iyaye suna da juriya, sai ya ce sai yayi ko sai ta yi, kuma su yin rashin lafiya ya je karo. Mu riƙa rarrashin su, mu riƙa nuna musu falala cewa Allah yana tausayin su ne. Ai sun bauta wa Allah lokacin da suke cikin samarta da ƙarfin su, yanzu kuma lokaci ne na shari'a ta ba su dama su huta. Shikenan dattijo ya shiga cikin ɗakin sa a kaɗa mar kunu da safe, a bashi yayi suhur, da rana a bashi yayi buɗe baki, ba shikenan ba? Wannan shine abin da shari'a ta ce. Allah ya rufa mana asiri. Tambayin ba su kare ba, amma a yi haƙuri, za mu dakata a nan, sauran sai mu ɗora gobe a kai. Akwai wanda na ga yana tambaya akan matarsa ba ta samu ikon yin azumi ba saboda juna biyu, wata kuma shayarwa, duka da ya ga sunan. Idan ban manta ba, gobe insha Allah ta'ala sai a fara da su. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya samu wanye lafiya. Wallahu alam. Za mu tashi magana akan munafukai bayan Allah subhanahu wa ta'ala tabbatar da cewa munafukai wawaye ne. To Allah ya kare mu daga wautan munafurci. Allah ya ce suna yi wa Allah izgili, kuma Allah yana saka musu da izgilin da suke yi, suna ta fadawa cikin halaka ba su sani ba. Na'am.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Ula'ika, waɗancan munafukai, alladhina, waɗanda, ishtarau, suka sayi, ad-dalala, bata, bil huda, da shiryar da ke hannunsu, fama rabihat tijaratuhum, kasuwancinsu bai yi riba ba, wa ma kanu muhtadina, kuma ba su kasance shiryayyu ba. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya kira irin siffar kafurai, ya kira na munafukai cewa suna cewa sun yi imani da Allah da gobe kiyama, amma ba masu imani ba ne, suna yaudaran Allah da wanda suka yi imani, amma kawunan su suke yaudara, ba su sani ba, a zukatansu akwai cuta. Allah ya musu ƙarin cuta, suna da azaba mai raɗaɗi saboda ƙarya da suke da kuma ƙaryata saƙon Allah. In an ce ku yi imani da Allah, kada ku yi fasadi a bayan ƙasa, sai su ce mu masu gyara ne. Allah ya ce a'a, su maɓarnata ne a bayan ƙasa, sai dai ba su sani ba. Idan an ce su yi imani da Allah, sai su ce muna imani, kuna so mu yi imani ne kamar yadda wawaye suka yi imani da Allah? Allah ya ce to a ce musu su ne wawaye, ba su sani ba. In sun gamu da masu imani sai su ce mun yi imani, in sun koma wurin shaidanu sai su ce wallahi muna tare da ku, kawai muna yi wa muminai izgili ne. Sai Allah ya ce a ce musu izgilin da suke yi wa masu imani, Allah subhanahu wa ta'ala yana musu izgili, kuma ya ba su daman su yi ta fadawa cikin bata ba su sani ba. Sai Allah ya ce ula'ika, masu waɗannan siffa din, duk waɗannan siffar munafurci da aka kira, sai Allah ya ishara zuwa gare su. Da wannan Mujahid bin Jabr rahimahullah ke cewa farkon Bakara shine masu imani da takawa Allah ya bayyana a ayoyi 4 zuwa 5. Sannan ayoyi 2 na Bakara kafirai, innal ladina kafaru da khatama Allahu, ya ce sai kuma aka jero aya 13 duka akan munafukai ake magana. Bayan 13 a jere kuma har Bakara ta kare ana yadda zango a dan taba su aya 1 aya 2 a ci gaba da magana. Haka aka ci gaba da magana akan munafukai. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga munafurci da munafukai. Don haka Allah ya ce ula'ika, waɗannan, alladhina, waɗanda, ishtarau, suka sayi, ad-dalala, bata, bil huda, da shari'a da Allah ya ba su. Me yasa aka ce da shari'a? Saboda tun asali Allah ba wa kowa shari'a. Babu wani mutum ɗaya a duniya da Allah ya halicce shi a matsayin kafiri, babu wanda Allah ya halicce shi a matsayin munafiki. Asalin mu kowa ya zo duniya a matsayin musulmi ne na ƙwarai, sai dai rayuwar duniya in ta daɗi Shikenan sai manta da Allah subhanahu wataala. Amma Qur'ani ya tabbatar da cewa duk wanda ya zo duniya ya zo da Allah ɗaya a zuciyarsa, kuma da alkawarin zai tabbata akan haka da bin dukkan dokokin Allah. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamah inna kunna an hadha ghafilin. So da haka kowa ya ɗauki alkawarin zai bauta Allah. Wannan yasa aka ce suna da shiriya, sai suka miƙa ta kaman kuɗi, sai aka ba su kadara ta ɓata, sai aka ba su kayan ɓata. Shine ula'ika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda. Menene shiriya anan? Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, yace shiriya shine imani da Allah ya bamu, bata kuma shine kafirci. Don haka sai suka mika imanin da aka halice su da shi, suka mika imanin da aka haife su da shi, sai suka yi replacing ɗinsa da bata, kamar yadda Abdullahi ibn Abbas ke cewa ayar da ke fassara wannan tana cikin Suratu Ali Imran a ramma. Innal ladhina ishtaraw al-kufra bil iman.
إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب عظيم.
Allah ya ce innal ladhina ishtaraw al-kufra bil iman, waɗanda suka miƙa imani suka karɓi kafirci, to su ne anan kenan sun miƙa shiriya sun karɓi bata. Don haka ma'anar shiriya anan shine imani da Allah, ma'anan bata din kuma shine kafirci. Waccar ayar ke fasara wannan, innal ladhina ishtarahul kufra bil imani lan yadurru Allah shay'a. A gaya musu ba za su cutar da Allah da komai ba. Allah ya baka imani ko ya bashi imani sai ya miƙa ya karɓi bata, Allah ya ce a gaya mutum ba zai cutar da Allah da komai ba. In duk duniya sun bi Allah, wannan ba zai ƙara Allah daraja ba. Idan duk duniya sun kafirce Allah, ba zai rage mulkin Allah komai ba, saboda shi Allah Allah ne tun gabanin a yi duniya din. Kuma Allah ya zama Allah ba wai don ni da kai mun amince ba ne, ko duk duniya ba wanda ya amince, babu wanda ya isa ya zama mai ya gusar da Allah daga zamansa Allah. Ai ba mulkin duniya ba ne, mulkin duniya ne ba a yi sai talakawa sun yadda. In duk kasa gari kowa ya ce ban yadda ba, to ai babu sarki kenan. Amma shi Allah ba sai ka yadda ba, ko ka yadda ko baka yadda ba, Allah ne, don ba kai ka bashi matsayin Allah din ba. Kuma ba ƙuri'a yake nema ya zama Allah ba, tun asali Allah ne, don duniyar shi ya yi ta, kuma kowa albarkaci yake ci. Don haka a nan wurin su munafukai wannan imani da Allah ya ba sai suka miƙa, sai suka karɓi kafurci. Kuma ɗaya ne da ma'anar cewa Allah ya baka gafara, saboda imani da shirya su suke jawo a gafarta mutum. Sannan kuma sai suka miƙa imani ɗin, suka miƙa shiriya ɗin da gafara, suka karɓi kafirci da ɓata da kuma azaba. Shi yasa Allah ya ce ula'ikal ladina ishtarahu dalalata bil huda wal azaba bil maghfira. Kaga sai suka miƙa gafara da Allah ba, sai suka karɓi me? Sai suka karɓi azaba. So da haka asali duk mumini iya tare da shiriya, yana tare da imani, iya kuma tare da gafara Allah. Wanda ya shi zama munafiki kuma shine imanin sai ya mika, ya ce baya so, sai ya karɓi kafirci. Shiriya din sai ya mika ta, sai ya karɓi bata, sannan gafara sai ya ce baya so, sai ya ɗauki azaba. Waɗannan ayoyi duka suna fassara juna ne. Allah da haka ya ce ya ba su sun canja. Ishtarau, asali kalman ishtara saya ne. Ishtaraitu sayyarata bil ams aw ishtaraitu sayyarata lailatal bariha, misali larabci kenan, ka ce na sayi mota daren jiya misali, ko na sayi gida misali, ko na sayi keke misali. To ishtara saya ne. So da ka imani kana ganin sa bare ka mika baka wani abu. Malamai suka ce kalmar ishtara ana aiki da ta ikhtar, shine zaba, tana zuwa da ma'anan zaba. Don haka sun zaɓi kafirci akan imani, kamar yadda suka zaɓi ɓata akan shiryar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su. Shi kuma Mujahid bin Jabbar rahimahullah ke yana ɗaukar ma'anan baddalu, shine an ba su imani sai suka ce ba su so, sai suka yi replacing imanin da me? Da kafirci. Suka yi replacing shiriya da bata, kuma suka yi replacing gafara da azaba. Don haka Allah ya ce fama rabihat tijaratuhum, wanda a gaya musu sun yi kasuwancin da ba su ci riba ba. Mutumin da aka bashi shiriya, aka bashi imani, aka bashi gafara, ya watsar da su, ya ɗauko kafirci, ya ɗauko ɓata, kuma ya ɗauko azaba, ai kasuwancinsa bai ci riba ba. Asali ƙa'ida shine dukiyar kasuwancin bata ci riba ba, amma saboda iya fasahar Qur'ani sai Allah ya ce fama rabihat tijaratuhum, sun yi kasuwancin da babu riba. Wannan shine asalin kasuwa da babu riba. Kana da imani ko yana da imani yayi asarar imani dalilin kafirci. Allah ya ce wa ma kanu muhtadina, ba su kasance mutane masu shirya ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga munafurci.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon dawwama akan imani, ya ba mu ikon dawwama kan shari'a, ya ba mu ikon dawwama wajen neman gafararsa, ya ba mu ikon nisantan azaba da kuma kafirci da bata. Sai kuma bayan wannan sai Allah ya ci gaba da ba mu misalai akan munafukai da za a fara ba da misali a Qur'ani.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
Masaluhum, misalinsu, kamathalin ladhi istawqada nara, kaman misalin mutumin ne da mutum da ya nemi a kunna masa wuta. Falamma adaa'at, lokacin da wuta ta kunnu ta haska, ma haulahu, abun da ke kewayensa, zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah ya tafiyar da hasken da yake kallo daga wuta din, wa tarakahum, sai ya bassu, fi zulumatin, a cikin duhu, la yubsiruna, ba sa gani. Wannan misali Qur'ani bare ce masaluhum. Malamai suka ce misali iya da matuƙar tasiri wajen kama hankulan mutane. Duk lokacin da kake so ka gaya mutane sako su fahimta, idan kana ba da examples yana sa su yi appreciating abin da kake gaya musu. In an kawo abu ba a gane ba, sometimes example ke iya sa abin ya fito fili. So duk lokacin da aka yi, koda wani theory aka ba mutum, sai a bashi example. Koda wani definition aka bashi a makaranta, to next abu sai ka gance example. Why? Saboda example suna sa mutum ya fahimci abin da aka bayyana masa a sama. To yanzu an yi ta bayanin munafukai, yanzu next abu sai Allah subhanahu wata'ala zai ba mu examples ne akan halayen munafukai din don abin ya fito fili. In aka ba da misali, al'amari yana fitowa fili. Amma dukkan misalin da Allah ya bayar a Ƙur'ani, ya ce ba masu fahimta sai masu hankali.
وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون.
Allah ya ce wa tilkal amsal, waɗannan misalai da muke buga muku a Ƙur'ani, mu kawo examples ko kuma parables a Ƙur'ani a gaya muku, Allah ya ce muna buga su ne da mutane, amma ba masu fahimta sai masu ilimi. Sai mutane masu nutsuwa, masu zurfin tunani suke iya gane misalin da Allah subhanahu wata'ala ya yi. Don Allah ba da misali da ƙuda, ya ba da misali da sauro, har kafirai ke ce, to wannan kuma wani misali ne? Allah ya ce inna Allah la yastahi ay yadriba masalan ma ba'ubatan fa ma fawqaha. Allah baya jin kunya ya ba da misali da sauro ko abin da yafi sauro ko wanda yake kasa da shi. Duk Allah ya halicce su, a duk abin da ya halitta yana ba da misali. Haka yasa ya ba da misali da kuda: ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la innal ladina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban wala ijtama'u la wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu. Yace da'ufa talib wal matlub. Ya ku mutane, ku saurara, an buga muku misali. Wanda kuke kira koma bayan Allah ba su iya halatta kuda, ba za su iya halittan kuda ba. Duk duniya a yau ba wanda zai iya yin kuda. Dan adam yayi jirgin sama, yayi kwamfuta, duk technology an yi, amma da Amerika da Ingila da Germany da ko'ina babu ƙasar da ke kera kuda har a yanzu. Wanda kuda dai baka sayan sa ko ₦10. Kuma in nace ma ga kyautan kuda ma, sai ka ɗauka na walakanta ka. Yanzu mutum ya tare ka ce da Allah zan ma kyauta, ya yaran ma ga kyautan kuda. Kaga ko so baka yi, amma duk da baka son kyautan kuda, ya fi ƙarfin Amerika, ya fi ƙarfin Ingila, ya fi ƙarfin Germany, ya fi ƙarfin Japan, ya fi ƙarfin China. Har a yau ba ƙasar da take iya zama da kanta da ce na yi kuda. A yi kuda daga babu, babu wanda zai iya yi. Amma in an baka kyauta baka buƙata. Dan adam ya yi jirgin sama, amma ba zai iya yin tsuntsu ba. Ya zauna daga babu ya yi tsuntsu, zai iya yi? Amma ba zai iya yi ba. Shi yasa sai dai a yi wani abu. Kuma jirgin da ya yi sanda ya aiki da sinadari, raw materials ɗin daga me aka ɗauko su? Daga abin da Allah ya yi ne. Babu wanda ya taɓa yin jirgi daga babu. Sai ka ɗauki abin da Allah ya yi tukunna ka yi manipulating ɗinsa, sai ka yi abin da kake buƙata. Amma baka taɓa ƙera wani abu daga babu ba. Amma shi Allah albadi'i ne, yakan yi halitta ma daga babu, bai kwaikwayi kowa ba, kuma shi yake kirkiro raw materials sun yi abin da yake so. Yace ba ma yin kuda ba, a gaya wa mutane idan kuda ya musu ƙwace sai dai su yi Allah ya isa. Kana buɗe baki, idan kuda ya sauka akan miya ya ɗanɗana ya tashi, sai dai ka ce Allah ya isa. Allah ya ce to ai da ufa talib wal matlub. In dai mutumin da zai yi wa kuda Allah ya isa shi ka kama kafarsa, ya ce to ai rauni ya kai rauni. Za dai ka iya kashe kuda idan Allah ya taimake ka, amma ba za ka iya bin kuda ka kwato miyan ba. In ya ɗauka shi kenan, sai dai kai Allah ya isa.
To shi yasa Allah ya ce baya jin kunyan ba da misalai, saboda komin kan abin da ka rena sai a baka misali, sai ga yafi ƙarfin ka, ba yadda ka iya da shi. Masaluhum, misalin su, su munafukai kenan. Allah zai ba mu misali a nan. Hadisi ya ba da misalai da yawa. Masali jalisi sali wa jalisi su ka hamilil miski wa nafikil khair. Annabi yana ba da misalai, yana ba da parable, saboda suna taimaka a fahimci abu sosai. Masalul qa'imi ala hududillah wal waqi'i fiha kamathali qaumin istahamu ala safina. Duka wannan hadisi ne. To sai a baka wani parable. Ma'anan parable, wani abun da zai taimaka maka na misali da za ka gan shi a imagination ɗin ka, sai fito maka da abu fili ka fahimce shi. Allah ya ce masaluhum, misalin su, ka masali, kaman misalin ladina, wanda su. Masaluhum a nan wurin auren malaman balaga mushabbahun ne. Ka shine adatu tashbih. Masalin ladhi istawqada nara shine mushabbahun bihi. A ka'ida in kana ba da misali, to usually kana comparing ababai guda biyu ne. So da haka a nan ana comparing munafukai da mutumin da ya kunna wuta. So da haka yanzu kana making kaman wani abu ne na comparative analysis, kana bayanin halinsu na kama da parable na mutumin da ya kunna wuta ne. Shine masaluhum ka masalil ladhi istawqada nara, misalin sa kaman misalin mutumin da ya kunna wuta ne, ko kuma ya nemi wani sai kunna masa. Saboda kalmar istawqada, ziyada na sinin iya nufin shine cewa na kunna mini, sai wani ya kunna kana kallo. Saboda ɗabi'ar wuta, in aka kunna gaba take nuna ba baya ba. So sai ka buƙaci wani ya kunna maka, sai aka kunna wa mutum wuta. Falamma adaa'at ma haulahu, da wutan ta haska sai ga abin da ke kewayensa gaba ɗaya da yake so ya gani. Yana gani, before ya deciding what to do, ko kuma ya amfana sosai, zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah ya ɗauki hasken. Wa tarakahum, sai ya bashi fi zulumatin, a cikin duhu, la yubsiruna, baya gani. Shine misali, an haska, kana zaune a ɗaki kana ta gwartin bacci, sai ka buƙaci haske. Ana kunna maka hasken, kana ganin hasken, sai ka ga a'a, to ai ga hanyar fita ta nan wurin. Gefen ƙofar kuma sai ka ga maciji kububuwa yayi haka da kai. Before ka gudu sai aka ɗauke wutan, daga kai sai kububuwa a ɗaki, kuma baka ga ƙofar. Bala'i ya auku ko bai auku ba? To haka munafukai suke ciki. An haska, sun ga hanyar tsira da hanyar halaka, kuma an ɗauke kafin su yi abin da za su yi, shikenan an ɗauke wutan. Wannan munafukai su ne munafukai kashi na farko. Akwai na biyu. Na farko su ne waɗanda suka ɗan taɓa shiga musulunci suka fita, ko kuma asali sun taɓa imani da Allah a wani zangon rayuwarsu, imani mai kyau. Daga bayan shaidan yayi da su suka zama munafukai. Amma an taɓa samun ko na awa ɗaya, ko kwana ɗaya, ko wata ɗaya, ko shekara ɗaya, ko 10, sun taɓa yin imani tabbatacce, amma a wani lokaci sai shaidan ya raba su da wannan imanin. To wannan misalin nasu ne. Akwai kuma misali na biyu, shine misali na munafukan da tun asali ba su taba imani mai kyau da Allah ba. Wannan misali ne na wanda suka taba imani da Allah. A rama gabanin mu ƙara bayani, babu laifi ka ɗauke suratul munafiquna, ka ɗauko aya ta 3. Zalika bi annahum amanu thumma kafaru.
ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Allah ya ce zalika, saboda su, bi annahum, lalle su, amanu, sun yi imani da Allah, thumma kafaru, sai suka kafurta. Sun yi imani da Allah, daga baya sai suka yi da kaga Allah ya tabbatar da imaninsu da kuma cewa sun bata shi daga baya. Fatubiya ala qulubihim, sai aka yi silin zukatansu, sai suka waye gari me ba sa fahimtar gaskiya. To wannan misalin irinsu ne. Misalin haske da aka bayar a nan shine musulunci. Da suka zo, misalin su kamar misalin wanda aka kunna wuta ne. To kunna wutan shine lokacin da suka shiga musulunci, suka ji Qur'ani ya wanke zukatansu, suka sahibanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka sahibanci sahabbai. In a zamanin nan ne, suka taba imani na gaskiya a wani zango, har suka yi mu'amala da musulmai mu'amala ta imani da Allah, ta son juna da ƙaunar juna na hakika. To dan wannan imanin shine kunna musu wuta, sun ga hasken. A lokacin da suke cikin imani da Allah, suna iya gane hanyar tsira, suna iya gane hanyar halaka. Ga maciji a can ya sara kansa, ta can yake, ga ƙofar tsira ta nan wurin, za ka iya fita ka gudu. To maimakon su fita su gudu, sai suka kashe wutan da kansu. Shine sai suka barar da imaninsu. To sai suka waye gare suna ɗakin da kububuwa, ba su san hanyar tsira ba, kuma kububuwan yawo take yi. To shine mutumin da Allah ya bashi imani sai ya barin imanin bai aiki da shi ba. Shine masaluhum, misalin su, ka masalil ladhi istawqada nara, kamar wanda ya nemi a kunna mar musulunci, a kunna masa haske, shine ya ƙoƙarin fahimtar addini.
An karantar da shi, ya fahimci imani da Allah da mala'iku da littattafansa da manzanninsa da kaddara da Allah, duk ababen imani ya san su, amma yana ɗan riƙewa sai barar. Bararwan shikenan sai ya zama a cikin ɗakin halaka ne, bai san yadda zai yi ba. Sai Allah ya tafiyar da hasken, shine falamma adaa'at ma haulahu, da wutan ta haska duk abin da ke kewayensa, zahaba Allahu bi nurihim, anan sai Allah ya tafiyar da hasken. Saboda falamma zagu azagha Allahu qulubahum, da ya barar da imani sai Allah ya ɗauke hasken. Daman hasken na musulunci ne, ba a samun haske sai da musulunci. Shi yasa Allah ya ce wa anzalna ilaikum nuran mubina, haske bayyananne muka saukar muku. Kuma ya ce Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ila nur. Allah shine waliyin waɗanda suka yi imani, yana fito da su daga duhun kafirci zuwa ga hasken musulunci. To wannan shine haske, wato musulunci kenan. Shi yasa a ka'ida idan kana musulmi, in kai aiki da karin maganan Bahaushe, in an ce alhamdulillah muna da addu'a Allah ya bamu aljanna, muna lalume ne, sai mu ce a cikin haske. Saboda musulmi a haske yake lalume, kafiri ke yi a duhu. So ba zai yi kana musulmi ka ce muna lalume a duhu ba, shi duhu kafirci ne. To sai dai ka ce mu muna lalumawa ne a haske. A lokacin da kaje kana lalume a duhu, to ka mai da kanka kenan halin waɗanda ba musulmai ba, saboda su suke lalume a duhu. Allah ya kira musulunci haske, ya kira ƙur'aninsa haske, ya kira shiriyar musulunci haske, ya kira muminai da haske. Yawma taral mu'minina yas'a nuruhum bayna aydihim. Me yasa duk wannan kana da alaka da su kuma kace kana cikin duhu? Kai musulmi kana lalume a haske, kafir yana lalume a duhu. Amma mu ba ma laluma a duhu. Allah ya haɗa mu da hasken Qur'ani, da hasken musulunci, da hasken imani, da hasken bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tabbata haske ne a sunna, duka sun tabbata da nasi cewa haske ne. So don haka sai Allah ya tafiyar da hasken. Yana tafiyarwa da hasken sai basu me? Sai basu a cikin duhu. Shine duhu na kafirci. Zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah ya tafiyar da wannan lightning din. Sai ya ce wa tarakahum, sai basu fi zulumatin, a cikin duhu. Duk me yasa aka kira duhu mufradi shine zulma, zulumat kuma jam'i ne, plural na duhu sai a ce zulumat. Me yasa aka kira duhu a jam'i anan? Malamai suka ce ga dalilin kaman haka. Idan ka ɗauki na misalin ne, na farko akwai duhun dare da suke ciki, na biyu akwai duhun ɗakin da ake ciki. Mun samu duhu nawa? Na uku, Abdullahi ibn Abbas ya ce akwai duhun ɗauke haske, saboda idan akwai haske aka ɗauke, duhun ya fi ma tun asali babu hasken. Idan kana zaune yanzu bayan sallan isha a harabar masallacin nan babu haske, kana ɗan ga abu kala. Amma lokacin da aka kashe duk wuta, sai ka ga duhun ya ƙaru fiye da na da. To wannan shi yasa in akwai haske aka ɗauke, duhun ya fi muni akan duhun daman ba a kunna hasken ba. Shi yasa sai ka ga duhun ya yi tsananin an ɗauke wuta, sai ka yi minti 30 ko 40 sai ka fara regaining sight ɗinka, sai ka ɗan fara gani, amma ana ɗaukewan baka gani. Ya ce to duka waɗannan maratib ne, mataki ne na duhu, duhu, duhu har guda uku a cikin misalin. In kuma a rayuwarsu ne, to ga duhun na farko akwai duhun kafirci. Na biyu ya ce akwai duhun ka shiga musulunci ka fita, saboda shi ma shiga a fitan ai yana ƙara mutum duhu. Sannan na uku ga duhun munafurci tare da su. Bayan kafircin sun ƙara guzurin munafurci akan duhun, shine sun ƙi yarda da cewa su kafirai ne, suna nuna musulmai a zahiri masu imani ne, amma a cikin maganganunsu, amma a zuciyarsu ba su da imani. Shi yasa Allah ya ce wa tarakahum fi dhulumatin, sai bar su a cikin duhu. Ashe kenan duhun munafurci kusan ƙari ne akan duhun kafirci, saboda shi kafiri rigar ka ba iri ɗaya bane, baya ma zuwa wurin ibadar ka, nasa yake zuwa. Tun asalin sunansa ya nuna baya tare da kai a ɓangaren addini. Amma munafiki rigar ku iri ɗaya, yana iya zuwa masallaci, idan kai wasa yana ma tare da kai, in kai wasa ya ma fi ka iya sallah. Duk wanne yana iya faruwa da munafiki. Shi yasa cutarwansa wa musulunci ya fi na kafiri. Shi yasa manzon Allah ya taɓa raba wani lokaci ganima, yana raba sai wani munafiki ya koma gefe sai ce manzon Allah bai adalci ba, ai bai adalci ba. Sayyidina Umar ran sai ba ce ya Rasulullah da'ani adriba unuqa fa inna rajula qad nafaq. Yace manzon Allah bari in sare wuyansa, wannan munafiki ne. Annabi ya ce rabu da shi. A cikin jama'ar da ake tare da su akwai irin sa wanda in ka ga sallan sai ka rena naka. Amma annabi ya ce munafukai ne. Ga kisar Hatib bin Abi Balta'at, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Annabi ya taba raba ganima wani Dhul Khuwaisir a hadisin Bukhari yace i'dil ya Rasulullah fa innaka lam ta'dil. Yace manzon Allah ya adalci ba kai adalci ba, annabi ba kai adalci ba.
Sahabbai hankalinsu ya tashi. Manzon Allah ya ce, yanzu in ni ban yi adalci ba a duniya, waye sai adalci? Idan ni da Allah ya aiko ni aka ce na yi zalunci, ya ce duk duniya kuma waye isa iya yin adalci a rayuwarsa? Babu wanda ya isa yi. Inda ni ba zan iya ba, mai iya yi? So wannan shine duhu na munafurci. Bayan kafircin akwai duhu na hada wuri, akwai duhu na sha'awa, na sha'awan me? Sha'awan haramun. Akwai duhu na shubuha. Shi yasa Allah ya ce mun ba su fi dhulumatin, a cikin duhu bayan duhu, la yubsiruna, ba sa gani. Na'am, sai ya ce me?
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Ayar da muka kammala, ma haulahu zamiri ɗaya ne. Bayan an kira cewa istauqada naran, mutum ɗaya ne mai a kunna masa wuta, da ta hauna ta haska ma haulahu, kewayensa, sai aka ce fa zahaba Allahu bi nurihim. Sai a nan aka zo aka yi aiki da jam'i, ba a ce bi nurihi ba. Sai kuma gaba aka ce wa tarakahum, nan ma jam'i, la yubsiruna, nan ma jam'i. Amma bayan istauqada kuma mufradi singular ne, haulahu ma singular ne. A nan sai ya zama damirin sun saba da juna. An fara da na mutum ɗaya sai ya kare da jam'i. Malamai suka ce abin da yasa shine akwai ismu sila a nahawu, su ne kamar su allazina, su allati. Idan suka zo a ka'ida ya halatta su yi aiki da plural, ya ai halatta aiki da me? Da singular. Kana yi aiki da jam'i bayan su ko ka yi aiki da mufradi, abu da yake singular ƙwaya ɗaya, ba sai ka aiki da jam'i ba. To tunda bayan an ce ka mathalil ladhi, zuwa ladhi ya ba da dama a canja damiri din. Na biyu kuma, wanda ya nemi a kunna wutan shi kadai ne, amma ya kunna ba don kansa kadai ba ne, tare da sauran munafukan da ke tare da shi. So da haka shi ya yi umarnin kunna wutan, amma ba shi kadai yake benefitin ba, da sauran munafukan su ne waɗanda ya ja su suka shiga musulunci kuma ya fito tare da su. Sai Allah ya ce summum, su ɗin nan kurame ne, bukumum, bebaye ne, umyun, makafi ne, fahum la yarji'una, ba sa kuma dawowa zuwa ga gaskiya. Kalmar summun plural ne na asammu, wato mufradi singular sai a ce asammu da larabci, summun kuma ya zama jam'insa. In ka ce jam'i ya zama wani jam'i, ya zama jam'u taksir kenan, wanda aka kassara sura asaliya tasa. Bukumun kuma daga mene? Daga abukamu ne, shine mufradi ƙwaya ɗaya singular na bebe sai ka ce abukam, jam'i na mutane da yawa sai ka ce bukumun, bebaye. In ka ce asammu ya zama ainihin kurma ɗaya, summun kurame, bukumun bebaye guda ɗaya sai ka ce abukamu, umyun makafi ƙwaya ɗaya sai ka ce a'ama. So da duka a nan jam'i ne. A ƙa'ida saboda fasahar ƙur'ani an kira kawai menene khabar ne, amma an goge muftada. Summun a matsayin khabar ne, bukumun a matsayin khabar ne, umyum a matsayin khabar ne, muftada mahazufun shine hum. Don haka ƙa'ida shine hum summun bukumun umyum, wato su munafukan nan kurame ne, bebaye ne, makafi ne. Wannan shine maganar, wato su don haka ana kaddara hum su din, amma saboda iya maganar Qur'ani sai aka tafiyar da shi mai muftada. Muftada shine kamar a ce noun din, sai aka kira adjective. So da haka duk waɗannan summun bukumun umyum a matsayin adjective ne da ke describing noun. So noun din kuma an yi deleting ɗinsa, shine hum, sai ka ce su kenan, they, sai ka kaddara they. So da haka kenan kaga saboda iya larabci sai aka tafiyar da wannan, kawai babu noun, amma sai aka yi describing din adjective na summun bukumun umyum. Kuma ka'idan adjective me yake? Yana describing noun ne. A nan wurin kuma babu noun din. So da haka ayar ba ita ce noun din gaba ɗayanta, sai ka kaddara hum a matsayin pronoun, wato su din kenan. Mafhum? Tayyib. Don haka summum, su ɗin nan ainihin kurame ne munafukai. Me yasa aka ce kurame? Ibnu Abbas, Allah ya kara masa yadda, ce idan munafurci ya kai geji a zuciyar mutum baya iya jin gaskiya, kawai da wayansa ya dogara kullum akan shi. Yasa akwai hatsari mutum ya riƙa dogaro da wayonsa. Daga ciki Alhassan ibn Abil Hasan Albasri rahimahullah ya ce dogaro da wayan mutum ke sa mutum ya yi ƙarya. Ya ce ita kuma illar ƙarya, idan kai ɗaya ba za ka iya bata kariya ba sai ka ƙara ta biyu. Ya ce idan kai ta biyu ba a kare ƙarya ta biyu sai an yi ta uku. In kai ƙarya uku ba za su ƙaru ba kuma sai ka yi ƙarya shida. To shine hatsari, ita ƙarya ba a taɓa kare ta da gaskiya ba. Shi yasa in dai mutum ya yi ƙarya ɗaya kuma ya ce zai kare ta, to sai ya ta biyu ke kare ta. A kare ta ɗaya da ta biyu kuma sai an yi ta uku.
To wannan shi ke mai da mutum makaryaci a rayuwa. Shine maimakon tun farko ya admitting yayi kuskure, to sai ya ƙoƙarin kare ƙaryar da ya, to sai ya mai da shi makaryaci gaba ɗaya. So wannan shi ya faru da munafukai. Sun yi ƙarya ɗaya, sai su yi ta biyu don su kare ta farko, sai su yi ta uku su kare ta biyu. An yi alkawari sun karya. To in ka karya alkawari ɗaya, ba a kare karya alkawari sai da me? Ko ka ba da uzuri ko ka yi ƙarya. In aka yi ƙarya kuma shikenan, ba za a kare wannan, sai an kare wani. In an ci amana, ba a kare cin amana sai da ƙarya. Abin da ya fi sauƙin, ba za ka yi ƙarya sai ka ce kuskure ya faru, na yi kaza, ya za a gyara? Amma duk wanda ya ci amana zai kare cin amana sai ya yi ƙarya. To wannan ya mai da su matakin da suna kara barna har yawa ya gari ba sa ma sauraron gaskiya, kullun da wayansu suke dogaro. Shi yasa duk ɗan adam da ya zama wai da wayo yake dogara, kawai yana da wayo, kullun kai approaching ɗinsa zai ga ta yaya zai maka dabara ya baka amsa, ya kirkiro magana, to sai ta contradicting kansa bai sani ba. Kai kanka ka san ya gaya ma, bayan wata ɗaya sai ya warware, bai ba san ya warware ba. Saboda me? Saboda da wayo yake rayuwa. Amma inda gaskiya kake rayuwa, to baka warware kanka. Amma duk wanda ke kare kansa da ƙarya, to yana contradicting kansa, har jama'a su gane in ya faɗa warware ya zai, jiya ya ban uzurin kaza, amma bayan wata ɗaya sai ya faɗi kaza. To shi yasa kullun kai kuskure, in baka so ka zama munafiki a rayuwa a matsayin kana musulmi, kuskure ya faru, in ya zama dole, to bayan da na iya ya faru, ya za a gyara? Amma in dai za a kara barna, to sai da ƙarya ake kare ta. In kuma aka dogara ga ƙarya, to rayuwa kuma sai da koma gaba ɗaya ƙarya ce. Don haka sun zama kurame, ba sa jin gaskiya. Bukumun, ba sa iya furta gaskiya, bebaye ne munafukai. Bakinsu duk yadda aka yi ba zai iya faɗan gaskiya ba. Ko yaya aka yi su faɗi gaskiya, ba sa iya faɗa. Saboda me? Saboda rayuwa ta zama da wayo ake yi. To tun da wayo ne, ko ya san aya da hadisi baya ja, kawai sai dai da wayonsa yake kare kansa. Bakin ma baya iya persevere, bai iya juriya ya tuno aya ko ya faɗa. Umyun, kuma makafi ne, ba sa yin me? Ba sa iya ganin gaskiya. Duk yadda ka nuna musu gaskiya, ba sa ganin ta. Kana ma nuna, hankalinsu na wani wuri. Wannan shi yake lalata mutum. Ya waye gari zai iya zama a TV yana kallon football matches, ana Real Madrid Barcelona, zai zauna awa 1.5 har a shiga extra time bai damu ba, ko gyangyaɗi bai yi ba, kuma baya jin komai, kuma ko sakan baya so ka raba hankalinsa, sai ma ya kashe waya don kada dame shi, saboda wasa ya yi kyau. Amma idan aka zo sallan isha aka yi minti 10, faɗa yake, sallan sai an yi minti 10? Kuma duk aikin Allah sai ga ya fara hamma, ana fara sallah ga wai yana hamma. Amma in dai harkar duniya ne, ba ta dame shi ba. Zai je a zauna a yi meeting na duniya, ya za a gyara duniya, tun daga isha har asuba bai gyangyaɗi ba. Amma daga an ci a tashi a sallah, tun daga tsaya sallah za ka ga yana kai, za ka ga cewa bacci nake ji tun daga tsayawa. To wannan shine rayuwa ta lalace. Ka wayi gari duk bautar Allah baka da nishadi, amma in al'amarin sabon Allah ne, a nan nishadin yake. Yanzu masallaci, ka taba ji masallacin da za a ji wa'azi sai an biya kuɗi, ko kuma za a yi sallah sai an biya? Amma gidan shedanci fa sai an biya ne. Zai je kalli ƙwallo, dole sai ya biya kuɗi ya gani, in ba haka ba zai kalla ba. Dukkan wani abu na duniya biya yake, amma bautar Allah kyauta ne. Masallacin ma irin wannan, ka zo buɗe baki kyauta ake baka abin buɗe bakin. Amma duk da haka ba zai iya me ba, ba zai iya bin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ya ce summum bukumum umyun, su ɗin nan kurame ne, bebaye ne, makafi ne, fahum la yarji'una, ba sa dawowa. Kuma Allah ya ƙara describing cewa summun bukumun umyun fahum la ya'qiluna. Summun bukumun umyun ne fahum la ya'qiluna. Karka ce suna fa jin magana, eh suna jin, amma ba sa jin gaskiya. Shi yasa Allah ya ce kada mu zama irin su aran ma ko da a farkon Suratul Anfal aya ta 21. Wala takunu kalladhina qalu sami'na.
ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون.
Allah ya ce wala takunu, kar ku zama, kalladhina, kamar waɗanda, qalu, suka ce, sami'ina, mun ji, wa hum la yasma'una, alhali ba su ji ba. Su dai sun ce mun ji, amma Allah subhanahu wataala ya ce ba gaskiya ba ne, ba su ji ba. Ashe kenan jin magana daban da jin gaskiya. Akwai wanda kunnensa akwai jin magana, ko gero ne kwaɗe faɗi zai ji ƙaransa, amma duk ayoyin Ƙur'ani baya fahimtar su. Akwai wani idonsa gani yake, yadda kasan yana aiki da na'ura haka yake, abin da ba a gani zai gano, amma an kanna masa gaskiya ba zai ganta ba. Akwai wani akwai fasahar magana, amma ba zai iya faɗan gaskiya ba a rayuwarsa. To haka Allah ya describe din su, ya ce kar ku zama irin waɗanda qalu sami'ina, suka ce mun ji, Allah ya ce wa hum la yasma'una, ma ba su jin ba.
Saboda duk jin maganar mutum idan baya jin gaskiya ya fahimta, an kware shi, jin bai zama mai amfani ba. Duk iya maganar mutum idan bai faɗan gaskiya, maganar ba ta zama mai amfani ba. Haka duk ganin mutum idan bai ganin hanyar tsira daga ta halaka, ai zaman bai ganin bai zama mai amfani ba. To wannan haka Allah ya ba da misalan su munafukai, haka suke. Yadda ka san a ce maka ga mutum ɗaya, gashi yana raye, makaho ne, bebe ne, kuma kurma ne. Da Allah wannan ya za ka yi da shi? To haka suke fa. A ce ga wani mutum an haife shi ya girma, kurma ne, makaho ne, bebe ne. Ka san dai babban abu idan za a yi wa mutum isar da sako, mai ake magana ake yi, to shi baya ji. Idan bai ji ba lokaci da zai iya yin maganar ma a jiko, to shi baya iya yi. In mutum bai ji ana iya nuna masa ya gani, to shi baya gani. To haka munafiki yake. Ka yi describing mutum gashi nan a zaune, bai iya magana, bai iya jin magana, kuma baya iya gani. Me bambancinsa da kaya da aka ajiye? Ai bai da bambanci da jakan kayan sawa. To haka munafiki yake. Allah ya ce kuma la yarji'una, idan mutum ya daɗe a munafurci baya dawowa. Summa alladhina kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zdadu kufra. Su tazarce suka yi a kafirci, sun yi tenuwa ɗaya, biyu, uku, suka maɗo da suka ce ya ishe su, ba za ma su tsaya ba kawai, su sun tabbata a cikin me? A cikin munafurci. Allah ya ce thumma zdadu kufran, haka suke yi. Allah ya kare mu daga munafurci. Na'am.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
Jazakumullahu khaira. Aya ta 19 nan za mu iya yin ta kuwa, saboda lokacin ya ja. Bari dai mu gwada. Bismillah. Auka sayyibin, ko kuma kamar ruwan sama ne. Wannan kuma shine misali biyu na munafukai. An yi na ɗaya misalin su kamar wanda ya kunna wuta, su ne wanda suka shiga musulunci suka fita. Wannan kuma auka sayyibin, kamar ruwan saman nan, su ne munafukan da tun asali ba su taɓa yadda suka shiga musulunci da zuciyarsu ba. Ko da bakin ya faɗa, ba a taɓa samun wata rana ɗaya da suka shiga musulunci don Allah ba. To wannan shine misali na biyu. Auka sayyibin, kamar ruwan sama ne, minas sama, da ya sauko daga sama. Asali ruwa daga ina yake saukowa? Yana saukowa ne daga sky, ba daga can sama heaven ba a ka'ida. Shi yasa as-sama a larabci na zuwa da ma'ana biyu: na zuwa da ma'anar sama da muke kallo can sama, tana kuma iya zuwa da ma'ana na biyu shine sky, don daga sky ruwa yake saukowa aiko. Wannan shine ka'ida. So cloud yana tsakanin sama da ƙasa ne inda ruwa yake saukowa, ba daga can saman ba ne. So da haka a harshen larabcin an ce as-sama, ko ya zama sama da kake kallo can sama, ko ya zama abun da ke sama da kai. So da haka abun da ke sama da kai ko bai je sama ba, sunansa sama. Yanzu misali, idan wani abu na masallacin nan, sai kana nuna mun abun, sai ina kallon kudu, sai ka ce, "A malam, duba sama." Ai ba kana nufin duba sama ba ne, dan akwai gini a sama na ma akwai rufin. Amma me kake nufi? Kana nufin sama da ni. So da ka auka sayyibin minas sama, wato kamar ruwa ne da ke saukowa daga sky, daga cloud da yake haɗuwa a sama kenan, bai je can sama ba. Don haka wannan shine ka'ida. Fihi, a cikinsa, zulumatun, akwai duhu bayan duhu, wa ra'adun, akwai aradu. An fahimci aradu ko? Abin da ake ce araduwa, wato thunder wanda muke ji mai ƙara. Sannan wannan shine araduwa ko? Akwai wata Hausa? Ko a ce tsawa, duk yayi, wato thunder kenan. Wa barq, da kuma walƙiya, irin walƙiya da kake gani ya wulga ɗin nan, lightning da yake faruwa. To kamar ruwan sama ne ya sauko, a cikinsa akwai duhu, akwai ƙara na tsawa ɗin nan, sannan kuma akwai walƙiya. Sai ya zama waɗanda suke cikin gari ake musu ruwan, ya ji aluna asabi ahum, suna sanya yatsunsu a kunnuwa, minas sawa'iqi, saboda tsoron sawa'iq. Mun san sawa'iq? Sawa'iq shine wutar da ke fitowa a cikin lightning. Idan aka yi haske wani lokaci wuta na fitowa, to wannan wutar shine as-sawa'iq. Mufradin sai a ce sa'iqa. Sawa'iq kuma jam'i ne, ya zama jam'u taksir kenan. Min hadar al-maut, saboda tsoron kada su mutu. Wallahu muhidun bil kafirin, Allah ya ce yana kewaye da kafirai. Aw ka sayyibin, aw ɗin nan litanwi ne, Ko kuma ga wani misali kenan, bi ma'ana ga kuma wani another example bayan na wanda ya kunna haske, ga wani misali na munafukai. Malamai suka ce wannan misalin munafukan da ba su taba shiga musulunci ko na lokaci ɗaya don Allah ba ne, tun asali ba su tare da musulmai a cikin zukatansu kenan. As-sayyib, sayyib shine kaman ruwan sama, rainstorm, ruwan sama da ke saukowa minas sama'i, daga sky, wanda ya forming cloud. Fihi, a cikinsa, a ruwan akwai zulumat, duhu. Na farko akwai duhun dare, na biyu akwai duhun saukar ruwa, saboda ko da rana ne in ana ruwa lokaci yana hana ka ga gabanka. So bayan duhun dare kaga akwai duhun saukar ruwa. Muna fahimta wannan da kyau? Akwai duhun saukar ruwa. Na uku akwai duhu na cloud, saboda idan sama ya rufe wani lokaci gajimare haɗe a sama, aka ɗan yi ƙura, sai ka ga baka maga gabanka koda da rana ne, kuma koda ba fara ruwan ba. To wannan mai da shi zulumat, suna cikin duhu bayan duhu. A wurin Bahaushe duhu bayi da jam'i, darkness bayi da jam'i. To a lokacin wa ra'adun, akwai wannan thunder, ƙara na tsawa ɗin a cikin duhun dare ɗin. Wa barq, akwai walƙiya. Misalin a nan wurin ruwan da ke sauka shine ƙur'ani. Shi ƙur'ani ruwa ne, don Allah yana rayar da zukata matattu da shi. Sannan wa ra'adun, ƙara ɗin nan kuma shine labarin da ƙur'ani yake tsoratar da kafirai da mushrikai da munafukai. Shine wanda ya saba Allah, naru jahannama khalidina fiha abada, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Irin tsoratarwa da Qur'ani yake, kaji an kira wuta ko a baka siffar wuta ko hadisi ya baka siffar wuta, shine ra'adun, shine wannan. Yanzu annabi sallallahu alaihi cewa dan wuta idan za a kai shi wuta, haƙorin dan wuta guda ɗaya, annabi ya ce girman sa ya kai dutsen Uhud girma. Dan wuta haƙorinsa guda ɗaya, Allah zai girmama shi ne. Annabi ya ce haƙorin dan wuta ɗaya girman sa kamar dutsen Uhud ne. Sannan ya ce kujerar dan wuta wurin zaman sa ya kai daga garin Makka zuwa Madina akalla kilomita 400, shine iya wajen zamansa, saboda a girmama shi wutar ta ci ta more. To wannan fa shine ra'adun. Ka riƙa karanta ayoyi suna baka labarin wuta, hankali na tashi. Wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da aw hunalika thubura la tad'u al-yawma thuburan wahida wad'u thuburan kathira. Irin labarin wuta da za a riƙa faɗa ana baka hankalinka na tashi. Akwai matashi Ali ibn Fudail ibn Iyad, labarin wuta aka bashi kawai ana karanta Qur'ani ya faɗi ya rasu. Da wannan Imamu Zahabi rahimahullah masa kirari da qatilul Qur'an, mutumin da saboda tsoron wuta ya rasu, kawai aya aka karanta ya faɗi ya su mai rasu. To wannan irin ayoyin su ne ra'adun, su ne tsawa, thunder kenan. Wa barq, bar kuma walƙiya, shine bushara da ake da aljanna. Wanda ya bi Allah zai je aljanna, Allah yana jibinta al'amarin mumini, Allah yana da tausayi da jinkai. To shine barqun din. To kamar haka suke, ana ga Qur'ani na sauka a zamanin su, ko kuma ana karantawa a media suna ji har a gidajensu, a cikinsa suna jin wataran su ji ra'adun, su ji labarin wuta, barqun wataran kuma a ɗan ga haske su kalli hanyar aljanna su gane ai ma shiga aljanna mai sauƙi ne da Allah dai ai shikenan, nabi annabi Muhammad shikenan. To shine barqun. Yaj'aluna asabi'ahum, sai suna sanya yatsunsu a cikin kunnuwa, bi ma'ana suna sanya kan yatsunsu, mina sawa'iq. Sawa'iq shine jam'u sa'iqa, shine irin haske da ke fitowa, wuta tana fita daga cikin lightning. In ta fito wani lokaci tana iya faɗuwa kan bishiya ta kashe bishiya, tana iya faɗuwa kan gida ta rusa gida. Shi bature ke cewa thunder clap, shine wannan wutar da ke fitowa daga cikin lightning, bayan an yi ƙara sai a yi walƙiya sai wuta ta faɗi. In ta faɗi akan mutum tana iya raba shi biyu. To saboda tsoro sun san tana fitowa sai suna sa yatsa haka hadaral maut, kada su mutu. Ka san kare kunnen ba zai hana a mutu ba, amma wani lokaci idan baka ji karan fitina ba da sauƙi. To duk da sun san ba zai hana mutuwa ba, to gara kar ma na ji. To shine hadaral maut, suna toshe kunnen saboda tsoron mutuwa. Wallahu, Allah ya ce muhitun, mai kewayewa ne, bil kafirina, da kafirai, bi ma'ana duk inda suka buya, duk inda suka kulla, Allah ya ce ya sani. Shine muhitin, yana kewaye da duk abin da suke. Shine qad ahata Allahu bi kulli, qad ahata bi kulli shay'in ilma. Duk abin da suke Allah yana kiyaye da shi, duk inda aka je aka kulla Allah ya sani. So wannan shine misalin da aka ba su. To kwatanta mutum yanzu ana ruwa, yana cikin filin harabar masallacin nan shi kadai, ana walƙiyan nan a ciki kuma ana dararam, sannan kuma wannan wuta na fitowa a cikin wannan walƙiya din tana faɗuwa gefensa. To haka suke. Ka zaɓi ɗayan biyu, ko ka bi aradu Kai ka yi resisting, ka yi juriyar aradu mutum ya mutu a kafircin da munafurci shiga wuta, ko kuma ya aski da hasken nan na walƙiya ya dawo musulunci ya tsire ya shiga aljanna. Ga kuma ruwa na sauka, shine Qur'ani, ana karanta shi dare da rana. Wannan shine parable din, shine Qur'ani na sauka, akwai labarin wuta, akwai labarin aljanna, kuma ƙofa ba a toshe maka ba. Anytime kake son shiga, bismillah. In wani munafurci yake, anytime yake son denawa, ƙofar Allah buɗe take, zai iya denawa. To shine Allah ya ce wallahu muhidun bil kafirina, Allah yana kewaye da kafirai. Allah ya kare mu da kafirci da munafurci. Da wannan aya malamai suka ce waɗannan su ne munafukan da munafurci ya kai su zuwa ga kafirci, wanda tun asali zuciyar babu Allah ɗaya, kawai bakin su yana iya mu'amala ne don a ce su musulmai ne, amma a cikin aikin su da kuma zuciyar babu Allah. Wannan aya na da alaka da ta bayan tan Allah kai mu gobe za mu yi maimaita ta briefly, sai mu dora akan yakadul barqu saboda alakar su da juna. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam. Hadha huwa ma indi billahi tawfiq. Amin. الأليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Juma'a na Annur da ke nan Wuse 2 a Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kanmu da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abubuwa da muke karantawa su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah shi ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Allah subhanahu wa ta'ala muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙonsa ya samu a cikin bayin da maganganunsu ke dacewa da ayyukansu. Muna masu roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da takawa dalilin azumtan wannan wata ta Ramadana. Muna masu ƙara ƙaskantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya samu a bayin da ake gafarta musu. Addu'o'i da muke dare da rana Allah ya amsa mana. Abubuwa da suka dame mu Allah ya magance mana. Wanda za mu iya Allah ya sawwaƙe mana. Wanda ba za mu iya ba Allah ya wuce mana gaba a kansu. Yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na 11 a cikin sura ta biyu daga cikin jerin gwanon surorin Ƙur'ani daga sama, wato Suratul Baqara. A jiya da ikon Allah mun tsaya daidai kan aya ta 19, yau za mu tashi kan daidai aya ta 20 insha Allahu ta'ala. Muna magana akan siffofin munafukai, Allah ya kare mu daga munafurci da munafukai. Akwai tambayoyinku da dama, babu laifi mu kalli guda biyu ko uku ko abin da ya kama da haka a cikin takaitaccen lokaci da muke da shi. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, sallan tarawihi ana mata raka'a huɗu ne sannan a yi sallama? Na ga an yi haka a unguwarmu. E, ya halatta a sallan tarawihi a yi raka'a huɗu a yi sallama, a yi raka'a huɗu a yi sallama, a yi raka'a huɗu a yi raka'a uku a yi sallama.
Hudu hudu uku. Wannan hadisi ya zo a cikin Sahihul Bukhari, wanda Nana Aisha radiyallahu anha take bayyana manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi yayi sallah a ɗakinta, ta ce sallah arba'an wala tas'al an husnihinna wa tulihinna, thumma yusalli arba'an wala tas'al an husnihinna wa tulihinna, thumma yusalli thalathan. Tace manzon Allah yayi sallah ina ganin sa a ɗaya daga cikin sallolin nafila sai ya raka'a guda huɗu, sai ta ce kar ma ka yi tambaya akan kyansu da tsawonsu. Sai ƙara yin guda huɗu, su ma kar ka ƙara tambaya akan kyansu da tsawonsu. Ibnu Hajar rahimahullah cikin Fathul Bari ya ce me yasa ta ce kar ka yi tambaya akan kyansu da tsawonsu? Ya ce dalili shine ko an baka labari ba za ka iya yin su ba. Ta ce da tsawonsu da kyansu ya fi ƙarfin wani ya iya yi in ba shi ba, sallallahu alaihi wasallam. Na haka ta ce ya yi huɗu, ya yi huɗu, ya yi uku. Ta ce amma da Allah kar ka yi tambaya akan tsawonsu da kyansu, saboda ko ka tambaya ba za ka iya ba. So da haka ya fi ma sauƙi ka riƙe adadin, amma tsawonsu ba za ka iya ba kuma kyansu ba za ka iya kera sallah ta yi haka ba, ba za ka iya ƙawata ta ta yi kyau haka ba. Shi yasa ta ce kar ka tambayi kyansu da tsawonsu. Ya halatta a yi raka huɗu, an tashi za a yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai a yi tahiya a yi sallama. Sai a ƙara raka'a ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai a yi tahiya a yi sallama. Sai a ƙara ɗaya, biyu, uku, sai a yi tahiya a yi sallama. Raka'a 11, tahiya uku, sallama uku. Wannan ya tabbata a sunna. Asalin sallah sai da muka sani a dare raka'a 11 yake yi, kamar yadda hadisi ya zo a Bukhari da Muslim da Muwatta ta Imam Malik rahimahullah, da Nana Aisha Allah ya kara mata da ke cewa ma kana Rasulullah yazidu fi Ramadana wala fi ghairihi ala ihda ashara raka'a. Tace a Ramadana ko wani Ramadana bai taba karawa akan raka'a 11 ba, sai dai an samu riwayar da ya 13, ita kuma ya kawo raka'a ta wuturi na 11 kusa da raka'a ta alfajir ne, sai ya yi raka'a ta alfajir sai ya zama 13. In kuma ya gaggauta yi a dare to akan samu 13 idan ya yi nafila raka'a biyu ta bayan isha, sai kuma ya 11n dare sai ya zama 13. So an samu yana raka'a 11 wanda a Ramadana ko a wani Ramadan bai karawa. A ka'idan sunna in ya tashi sallan daren wannan fuska ɗaya ce, amma mu yanzu guda ɗaya muka fi riƙewa muke aiki da ita, shine a yi biyu a yi sallama, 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 a yi biyu wani lokaci a yi sallama, a yi ɗaya. Yi juwali wannan muka riƙe, amma fuskokin sallar sai nafila suna da yawa. Kuma ka'idar sunna in an karantar da mutane ba a tabbaka sunna ba a karantar ba. Son samu sai an karantar da mutane suka fahimta sai a yi. Misali yanzu shi kaɗai ya yi fuskoki da yawa, ya dace mu riƙe ɗaya ne mu yi ta yi ko kuma mun samu dama mu raye sauran? In an samu dama a raye sauran, wannan shine sunna. Idan shi kaɗai ya yi sunnoni guda huɗu a wuri ɗaya, to ka'ida shine yau ka ɗauki wannan, gobe ka ɗauki wannan, jibi ka ɗauki wannan, ko wannan shekara ka yi wannan, wannan shekara ka yi wannan, wannan shekara ka yi wannan. Shi yasa Imamu Waki rahimahullah yake cewa wa idza aratta an tahfiza sunna fa amal biha. Idan kana son haddace sunna to in ka karanta ta a littafi sai ka yi aiki da ita. In ka karanta ba ka yi aiki da ita ba to bayan shekara ɗaya sai ka manta. Amma lokacin da ka yi aiki da ita shikenan insha Allah ba za ka manta ba. Da wannan Ibnu Usaymin rahimahullah ke cewa waf'al ibadatan idza tanawwa'at wujuhuha bi kulli naw'in qad waradat. Idan ibada ɗaya ce ta zo da fuskoki kala kala kamar irin sallan qiyamul lailin, to sai ka yi kwatanta practicing dukkan fuskokin da ya aikata. So da haka daga cikin fuskokin da yake yi sallallahu alaihi wasallam, wanda za mu iya ɗaukar littafin qiyamu Ramadan, akwai bayani mai tsawo a kai. Ga fuskokin kamar haka na sallar dare kamar a watan Ramadana ko waninsa. Fiskar farko zai raka'a biyu ya sallama, yayi biyu ya sallama, mun samu nawa? Yayi biyu ya sallama shida, yayi biyu ya sallama takwas, yayi biyu ya sallama 10, sai yayi ɗaya. Wata ran idan ya zo sai yayi biyu ya sallama, yayi biyu ya sallama, yayi biyu ya sallama, yayi biyu ya sallama, mun samu nawa? Takwas, sai ya kawo uku babu tahiya sai a ƙarshe. Wannan ita ce fuska ta biyu. Fuska ta uku ita ce waccar yayi huɗu yayi sallama, yayi huɗu yayi sallama, sai yayi nawa? Sai yayi uku. Sai fuska ta huɗu yayi biyu ya sallama, yayi biyu ya sallama, yayi biyu ya sallama, sai ya kawo biyar gaba ɗaya babu tahiya sai a ƙarshe. Sai fuska ta biyar sai ya kawo ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tukuna sai ya tahiya. Idan ya yi tahiya takwas ɗin sai ya miƙe, sai ya ƙaro ta tara, sai ya ƙara zama. Raka'a tara tahiya biyu sai ya sallama. Idan ya yi sallama mun samu tara, sai ya ƙara raka'a biyu. Amma idan ya yi wannan taran raka'a biyun ya tashi ƙara kuma a zaune yake yin su. Shi yasa Imam Muhammad rahimahullah da ya karanta su, da ya tabbaka sai ya zauna zai, sai aka ce to kasan ko gajiya ya sa yi?
Aka ce, ya ce ina dai annabin ya zauna. Aka ce, ya ce mu za mu zauna. Ku da kuke so ku san dalilin da yasa ya zauna, ku je ku bincika. Mu dai mun ji ya zauna, za mu kuma yi koyi da zaman da ya ma. Wannan ya fi zaman lafiya. To wannan wata ita ma fiska ce da ake iya yi a duka ƙiyamun laili. So duk waɗannan fuskokin wanda ka ɗauka kai ya dace da sunna. Idan ka raya su duka yayi kyau. Alhamdulillah, a shekarun baya a Masjidul Qur'an da muka saba tafsiri, duk waɗannan fuskokin aran masu suke tarawih da tahajjud, babu wanda ba mu raya ba dukkanin shi. Yasa duk wanda ke sallah a wurin ya san kowace yayi, amma da sharadi sanda aka karantar kowa ya fahimta, da aka zo aka tsabbaka, kowa sai gan an yi sai ya ce alhamdulillah, yau mun raye sunna. Saboda me dalili? Amfanin karatu aiki da shi. Amma ka'ida kar ka ɗauki sunnar da ba a sani ba ka je wurin da ba a sani ba ka yi ta, musamman a ƙauye. Don in kai a ƙauye ka ɗauko rikici, to ba ruwana. Mun je ƙauye da awa wani ƙauye da muka shiga, ana idar da sallah, za a yi sallah, za a yi amsa tambayoyi, sai limamin ƙauyen ya juyo ce mun, "Malam, muna da tambaya." Me? Ya ce, "Ni ne na je birni na bi sallah a wani masallaci, da muka idar da sallan sai na ga limamin bayi da carbi. Malam, sallan ta yi kuwa?" Na yi shiru haka ina tunanin ta ina zan fito mar, sai ya ce, "Amma fa ni na sake sallah na, malam, na fa sake." Wato ya ɗauka shirin da na yi ina ganin kuskurensa ne da ya bi liman ba carbi. Shi ne ya ce, "Amma fa na sake fa, malam." Wai yana kwantar min da hankali. Na ce babbar magana. Kuma ni na je kawai bani da carbi. Na ce to ni ma zan shiga rikici kenan. To shi sa in ka san sunna din, ba ko ina zaka je wanda ba sani ba ka aikata, sai an karantar da mutane. Kuma abin da zaka karantar a Abuja a fahimta, ba za ka je ka cikin ƙauye ka yi ba. Wani in ka je ƙauyen, abin da za ka karantar a birni a gane a ce alhamdulillah, jazakallahu khairan, mun gode. In ka je ƙauye kai tsine ma za a yi. To sai ka bi a hankali, gwargwadon imanin su, gwargwadon ilimin su. Na biyu ya ce, "Assalamu alaikum rahmatullah malam, ina wa malam fatan alkhairi da fatan Allah ya albarkaci rayuwarsa fi duniya wal akhirah, Allah kuma ya sa ya makoci annabi a gidan aljanna, wato firdausu." Kai, wannan iya kaunata. Amin ya hayyu ya qayyum. Ya ce tambaya ta tace, shin menene hukuncin hadisin da yake magana akan zato zunubi ne? Shin ya inganta hadisi ne? Da wannan lafazin cewa zato zunubi ne bai tabbata a hadisi ba. Da wannan lafazi din cewa zato zunubi ne, hadisi bai kawo ba, saboda yawanci kuskure na sa mu ɗauki karin maganan Bahaushe da ke kama da aya ko hadisi sai mu ce Allah ya ce. Kalma ce mai sauƙi, kaji mutum ya ce Allah ya ce tashi in taimake ka. Allah bai faɗi haka ba. Sai dai idan ka ce a ma'anar haka Allah ya faɗi wata magana a Ƙur'ani mai ɗaukan ma'anar tashi in taimake ka, sai mu ce yayi, saboda ya ce walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Duk wanda ya ƙoƙari a tafarkin mu za mu sauwaƙe masa al'amura, mu shirye da shi zuwa ga hanya. Kaga wannan ita ce ma'anar tashi in taimake ka, shine ƙoƙarin. Amma da lafazin Allah ya ce, sai a ce a'a, Allah bai faɗa ba. Shi yasa a ƙa'idan turanci fa, a ƙa'ida fa na malamai, ko fassara Ƙur'ani aka yi na turanci ba a ce masa Ƙur'ani, sai dai a ce fassaran Ƙur'ani. In ka ɗauki tarjaman Hausa ba za ka ce Ƙur'anin Hausa ba, sai dai fassaran ma'anan Ƙur'ani. Bai zama Ƙur'ani sai da harshen Larabci. Wai saboda me dalili? Saboda a wurin kuskure za a yi fassara. In ka ce Ƙur'anin ne, wani ya kuskuren sai ce to Allah ne ya yi. To gara ka ce a'a, ma'anansa ne, a gane kai ka fassara. In ma kuskure ya fito, ba Allah ne ya kuskuren ba, ɗan adam mai fassara ne ya kuskure. To shi yasa a ka'ida babu wani hadisi da ya ce tashi in taimake ka, sai dai akwai hadisi da ke da ma'anan haka, kamar a cikin Sahihul Bukhari hadisi na 5143 da hadisin Imam Muslim na 2563 da manzo Allah yake cewa iyyakum wadhann fa inna dhanna akdhabul hadith. Ina hana ku zato saboda zato shine mafi ƙaryar labari. Kaga wannan duka ma'anarsa ne. Annabi ya ce ina hana ku zato, bi ma'ana duk abin da annabi ya hana aka aikata zama mai ya zama zunubi. So kaga ma'anarsa ne ina hana ku zato saboda zato shine mafi ƙaryar labari. Kuma wannan ya dace da aya a cikin Suratul Hujurat aya ta 12 da Allah yake bayani cewa ya ayyuhal ladina amanu jtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ithm. Ya ku mutane muminai, ku nisanci da yawa daga cikin zato saboda zato zunubi ne. Kaga kenan an ce inna sashin zato yana zama zunubi, sai aka ce inna ba'd adh-dhanni, sashin zato. Me yasa ba a ce dukkan zato ba? Saboda mummunan zato aka hana, zaton alkhairi ba a hana ba. Kaga musulmi sai kamar zaton alkhairi, wannan ba a hana ba. Kaga wanda ba musulmi ba, kaga ya fito kamar musulmi, ga gemu ya sha gari, a kuskure sai ka ɗauka musulmi ne, sai ka ce assalamu alaikum warahmatullahi, sai ce ni ba musulmi ba. Ai baka yi laifi ba.
Saboda ka mar zaton cewa shi musulmi ne, amma shi sai ce ba musulmi ba. A nan ba ka da laifi ko da ka yi sallama. To wannan zato na alheri ba a hana ba, wanda Qur'ani ya ce ko da akan zaton da aka yi wa Nana Aisha mai muni a cikin Suratul Nur, da aka zarge ta da laifin da bata yi ba, Allah cewa laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkun mubin. Ina ma da mumine suka ji labarin kasafin da aka mata, mumine maza da mata su yi zaton alkhairi wa 'yan uwansu mana, ita Aisha da Safwan bin Mu'attil. Kaga ashe kenan yin zaton alheri an umarce mu da yi. Ke sa kullun kaga musulmi, zaton ka na farko shine kamar zaton alkhairi, amma wanda aka hana shine zato na me? Na sharri. So da haka zato zunubi ne, ya dace da aya da hadisi, amma sai mu ce zaton sharri. Amma in dai zaton alheri ne, ba a hana ba. Mafhum? Tayyib. So da haka wannan shine a ma'anarsa abin da za mu iya faɗa kenan. Wallahu ta'ala a'lam. Tambaya ta ƙarshe saboda lokaci ya ja shine tambaya ta jiya. Dan uwa ya ce matarsa ta rasa azumin watan Ramadana na shekara da ta gabata saboda tana da juna biyu. An wannan karan kuma ya ce ba ta yin azumin saboda tana shayarwa kuma ba za ta iya ba. Sadda ta yaya za ta biya azumin bara wancan da ake binta da kuma na bana har ya zo ya iso? Wannan matsala malamai sun yi maganganu kaman guda uku a kai. Dukkaninsu akwai dalilai, musamman guda biyu kowanne aka ɗauka zan ce an akwai hujja mai ƙarfi a kai. Hujja na farko, magana na farko shine fahimtar Sayyidina Ali, Ali ibn Abi Talib radiyallahu an, da yake cewa matar da take shayarwa ko take da juna ta ajiye azumi, a fahimtarsa shine abin da ke kanta shine bayan ta yaye ko kuma ta samu daman yi sai ta rama wannan azumin. An ba ta daman ajiyewa amma sai ta rama. Fahimta ta biyu ta ce fahimta ta Shafi'iyya, amma ita ta ɗan yi tsanani, shi ne cewa idan ta ajiye azumin dalilin ita take cutuwa, to a ƙa'ida lokacin da ta samu ikon azumin sai ta rama. Idan kuma ta ajiye dalilin ba don kanta ba, don ɗanta yana rasa nonon da zai sha, ruwan nono bai zuwa tana azumi, sai ta ajiye don shi, sai aka ce to za ta rama kuma za ta ciyar. Saboda me? Saboda yanzu uzurin ba nata ba ne, ramawa shine haƙƙinta da ke kanta, amma ciyarwa dalilin me? Saboda ƙa'ida mara lafiya aka ce ajiye, ita lafiyar ta kalau, ta ajiye dan wani ne, so da sai ta rama azumin, sannan kowane azumi sai ta ciyar masa again, wato double kenan. Gaskiya wannan magana na da rauni matuƙa da gaske a wurin malamai. Sai magana ta uku ita ce fahimtar Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an da fahimtar sahabi Abdullahi Ibn Umar radiyallahu an, wanda Ibn Qudama rahimahullah cikin littafin sa na Al-Mughni ya kawo maganar a juz'i na 3 shafi na 37 da cewa abin da ya dace shine mace mai shayarwa ko mai juna biyu in ta ajiye za ta ciyar ne, ba za ta rama ba. Wannan magana ta farko da ta ukun gaskiya sun fi madogara. Ko a ɗauki fahimtar cewa idan ta ajiye azumi sai ta ciyar, ko kuma idan ta ajiye azumi sai ta rama in ta samu dama, waɗannan guda biyu sun fi dacewa. Saboda Ibnu Umar da Abdullahi Ibnu Abbas, Allah ya kara musu da suke da fahimtar ba sai ta rama azumi ba, za ta ciyar ne, sun dogara da ayar da Allah yake cewa wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Ga waɗanda suke yin azumi yake wahalar da su, sai suka ce akwai tsoho da tsohuwa, sannan kuma akwai wanda yake marar lafiya. Suka ce da mace mai shayarwa da mace mai juna biyu, alhamil wal murdi, wato mai juna biyu sannan kuma da mai shayarwa. Suka ce abin da ke kansu fidiyatun ta'amu miskin, shine su ciyar da miskinai, ba sai sun rama azumi din ba. Wannan yasa Ibnu Abbas, Allah ya kara masa yadda, babban sahabi ne kamar yadda muka sani, akwai lokacin da yake faɗa li ummi waladihi, ga wata mace da suka haihu da ita, da cewa anti bi manzilatin lati la tutiquhu, ya ce matsayinki ɗaya ne da wanda ba zai iya ba, da haka fa alaikil fidiya, a kanki akwai fidiya, wala qada alayki, ya ce ba za ki rama azumin ba. Mace ce ya haihu da ita, ba su tare a lokacin, amma sai ya ce abin da ke kanki dalilin shayarwa sai ki ajiye azumi sai ki ciyar, amma ba za ki rama azumin ba. Wannan ita ce fahimta ta Ibnu Abbas, kuma Imamu Daraqutni rahimahullah ya kawo asar din da isnadi wanda yake ingantacce. So da in ka duba matsalar, hatta sahabbai ba su da magana ɗaya. Wasu na ga za ta ajiye azumi ta ciyar, wasu na ga za ta ajiye ta yi me, za ta rama. Idan muka ɗauki maganar Bin Baz rahimahullahu ta'ala, yana da Majmu'ul Fatawa ta juz'i na 15 shafi na 225, yana da fahimta ne na cewa in ta ajiye ita sai ta yi me, sai ta rama. Akwai Fatawar Lajina juz'i na 10 shafi na 220, fahimtar su in ta ajiye idan ta samu ikon yi sai ta rama. Fahimtar bin ba Ibnu Uthaymin rahimahullah cikin Sharhul Mumti juz'i na 6 shafi na 220, Sai ta ajiye, daga bayan ta samu dama ta rama. Fahimtar Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah, sai ta ajiye, in ta samu dama daga baya sai ta ciyar. Fahimtar Salim bin Eid al-Hilali shine sai ta ajiye, in ta samu dama sai ta ciyar, ba sai ta rama ba. Fahimtar Ali Hassan Ali Abdulhamid hafizahullah, sai ta ajiye, in ta samu dama sai ta yi me? Sai ta ciyar, ba sai ta rama azumi ba. Don haka duk waɗannan maganganu in ka ɗauke su, ma'abota ilimi kowa iya da madogar da riƙe. Amma in ka duba ƙarfin nassi ɗin, kamar Sheikh bin Baz rahimahullah da ce ta rama, sai ɗauki matsayin ta ɗaya da na marar lafiya kawai. Yace za mu yi kiyasinta akan marar lafiya ce, dalilin shayarwa, tana da halin jinya na shayarwa. To sai mu ce yadda mai marar lafiya ya ke da zazzaɓi ya ajiye, idan ya samu lafiya sai ya rama. To shi ya yi kiyasinta akan marar lafiya ne. Amma dai ƙarfin hujja gaskiya, maganar cewa za ta iya ciyar wannan yana da ƙarfi matuƙa da gaske, ba sai ta rama ba, saboda fahimta ce ta Abdullahi bin Umar, sahabi ne, kuma yana ce wanda suka fi kowa sanin fiqihu a sahabbai. Haka fahimta ce ta Ibnu Abbas, Allah ya kara mar yadda, sahabi ne wanda ana maganan wanda suka san shari'a cikin sahabbai yana cikin as-sabiquna al-awwaluna. Haka Ibnu Qudama rahimahullah, sanannen malami ne wurin sanin fiqihun addinin musulunci, akan wannan fahimta yake. Sai magana ta biyu, idan ta ajiye har azumin bare zo bata biya na bana ba, har azumin bane zo bata biya na bare ba, ya za ta yi? Wannan shine gaban magana na biyu. Fahimtar farko na ɓangaren malaman Malikiya da kuma malamai na Shafi'iyya da kuma malamai na Hanabila, waɗannan malamai uku, shine abin da suke fahimta, za ta rama azumin da yi shekara 2 ba ta yi ba, sannan kuma sai ta ciyar. Mafhum? Tayyib. Wato shine wanda ake bin sa azumi bai biya ba har na bane ya zo, don ka'ida ba a so na bane ya samu na bara. Sai suka ce fahimtar Malikiya da Shafi'iya da Imamu Ahmad shine za ta rama kuma sai ta ciyar. Wannan ita ce kuma fahimtar sahabi Abu Huraira da Abdullahi ibn Abbas. Ana sai ta rama ta ciyar, don ta yi gangancin bata biya na bara ba har na bane ya zo shi. Hatta Abdullahi ibn Abbas fahimtarsa kenan. Fahimta na biyu shine fahimtar Abu Hanifa, shi kaɗai yake banta a malaman masaba guda huɗu, shine cewa za ta rama amma ba sai ta ciyar ba. Me dalili? Yace babu nassin da ya ce dole sai ta ciyar. Kawai tunda jinya yasa ta ajiye, sai mu yi kiyasi, fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. To sai ta rama a kwanaki na daban, amma ba za mu ce sai ta ciyar ba. A cikin Almajmu na Imamun Nawawi rahimahullah, juz'i na 6, shafi 366, ita ce fahimtarsa, za ta yi rama azumi ba sai ta ciyar ba. Cikin Almuguni na Ibnu Qudama, juz'i na 4, shafi na 400, shine za ta rama azumin.